أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwa muminai da suke kallon mu a duk inda kuke a faɗin duniya, muna ma kowa barka da wannan lokaci, barka kuma da warhaka. Kamar yadda muka alƙawalanta ma ‘yan uwa ma'abuta zumunci da imani na cewa za mu kawo muku shiri kai tsaye akan matsayar mu akan wannan abu da ya faru a Kano, wanda Sheikh Abdul Jabbar, Sheikh Nasiru Kabara wanda aka kira da muƙabala. To insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba, ‘yan uwa muminai, za ku kasance tare da ni Aliyu Abdullahi Alƙasim don ku ji ƙarashin bayani tare da Sheikh Tahir Suleiman Bauchi, wanda zai faɗi matsayarsa dangane da sha'anin wannan muƙabala da aka yi tare da Sheikh Abdul Jabbar, Sheikh Nasiru Kabara, kuma akan tubansa, matsayin mu akan tubansa, matsayin shi malam akan tuban da aka ce Sheikh Abdul Jabbar, Sheikh Nasiru Kabara yayi a Kano. Afuwan ɗaukacin ‘yan uwa za su ga an sa lokaci ƙarfe 4:30, ba a samu damar zuwa an kai wannan program ba sai wannan lokaci, saboda haka ya biyo bayan sha'anin ruwa da aka samu. An samu inda nake ni daga nan an samu ruwan sama. Insha Allah muna tare yanzu da malam, za ku insha Allah muna tare.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Aliyu, kuna sauraro na? To ni dai bana ganin ku, ban sani ba ko zan iya soma ainihin program ɗin?
Assalamu alaikum, akramakallahu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ko malam yana jina?
Eh, ina jin ka, ban san kai ko kana jina ba, Malam Aliyu.
Eh, ina jin ka, akramakallahu. To insha Allah malam, ba tare da ɓata lokaci ba, saboda kasantuwar lokaci da muka ja. Haka ya biyo bayan sha'anin ruwa da muka samu daga nan ni inda nake, an samu yin ruwa sosai sosai tun kusan ƙarfe 3 da wani abu aka fara. To insha Allah ƴan uwa masu sauraron mu suna sauraron mu a duk inda suke, muna musu fatan alkhairi. Kuma insha Allah yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, saboda ga a ja a yi surutu, insha Allah za mu sada ku da malam kai tsaye a kan wannan sha'ani da aka malam ya kira da cewa matsayar mu akan tuban, ina jin Sheikh Abdul Jabbar ko? Da yayi yawa da waɗanda wanda aka kira da muƙabala wadda aka yi ranar Asabar 10 ga wata, 10 ga wata. To insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba zan ce malam bismillah.
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. As-salatu wassalamu ala ashrafil khalqi wa azzil mursalin. البشير النذير السراج المنير الطهر الطاهر الدر الفاخر العالم الظاهر المحمود الأحمد العبد المعيد الرسول المسدد المصطفى الأمجد الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين وأصحابه المنتجبين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin wa
Ina ma kowa da kowa gaisuwa irin ta addinin Musulunci tare da fatan kowa da kowa yana cikin ƙoshin lafiya.
Insha Allah.
A wannan maudu'i da muka sanya wa suna matsayarmu dangane da tuban a Sheikh Abdul Jabbar, a Sheikh Nasir Kabara, sai mu ce to a matakin farko muna so mu ba da 'yan uwa haƙurin rashin soma wannan program ɗin a daidai lokacin da muka ce za mu soma, wato ƙarfe 4:30. Mun samu matsala ne na network. Sannan tunda mun ce za mu yi bayani ne akan tuban da Malam Abdul Jabbar ya yi, kenan ba muna so ne mu yi magana akan yadda muƙabalar ta kasance ko kuma shin cewa muƙabala ce ma aka yi, ko kamar yadda wasu suke ganin ma a'a drama ce aka shirya ko abin da ya kama da wannan. To ba muna so ne mu yi magana akan muƙabalar ba, balle mu ɗauko muƙabalar mu sa a sikeli mu gani cewa muƙabala ce ko kuma titsiye ce kamar yadda wasu suka ce dama haka za a yi ko abin da ya kama da wannan. Sannan tun da dai ba a kai za mu yi magana ba, kaga kenan ba za mu yi magana akan ainihin ƙorafi wadda shi Malam Abdul Jabbar ɗin ya yi na cewa misali daga shi sai mutane ƙwara biyu ne kawai aka bar su suka shiga cikin wurin wannan abin da aka yi ɗin ba.
Muƙabala.
Yawwa, sannan tunda ba a kai za mu yi ba, kaga ba za mu bincika akan cewa shin alkawarin da aka yi na cewa za a fara tun daga safe har zuwa yamma an kai zuwa yamman ko kuma zuwa ƙarfe 1 ne aka tashi. Duk kaga ba za mu yi wannan ba kenan, tunda ba mu ce akan muƙabalar za mu yi ba, akan tuban za mu yi magana. To bayan an yi muƙabala jiya, sai Sheikh Abdul Jabbar ya fito ya ce ya nemi a yafe masa, jama'ar musulmi su yafe masa dangane da abubuwan da ya faɗa. Tuba na farko kenan. Kwatsam sai daga baya aka samu tuba ta biyu.
Na'am. Daga shi kenan bakin malam aka samu tuba ta farko da tuba ta biyu.
Eh, shi bakin Malam Abdul Jabbar ɗin ba?
Na'am.
To amma ina ga kamar zan danna ainihin tuba ɗin na biyu wadda ya yi. Ban sani ba ko ta yiwu a ji daga nan.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Ko kuna ji?
Al'ummar annabi.
Eh, na'am, ana ji akramakallahu.
Uwana masoya shugaban halitta.
Line in.
Maza da mata, yara da manya. Gani na sake fitowa karo na biyu domin daɗa tabbata.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'ummar annabi. Dan uwana masoya shugaban halitta, maza da mata, yara da manya. Gani ina sake fitowa karo na biyu domin daɗa tabbata da jaddada cewa waɗannan maganganu waɗanda suka jawo cece-kuce wanda suka fito daga bakina game da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, cewa lallai na janye su, na kuma janye su tare da roƙon Ubangiji ya sanya haka ya zama silar rahama da gafara da jin ƙai gare ni da dukkan al'ummar annabi masoyansa baki ɗaya, ya kuma ƙara wa wannan shugaba namu sallallahu alaihi wasallam ɗaukakar daraja da ƙarin maƙami a duniya da lahira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, Malam Aliyu, wannan shine tuba.
Wannan ita ce tuba ta biyu kenan.
Wannan ita ce tuba ta biyu.
Wadda ta fi ta farko ɗin fito da wasu abubuwa, tunda ta farko ɗin ya yi magana akan cewa idan abin da ya faɗa ɗin akan manzo, wadda yanzu a wannan bai yi amfani da wannan ba. To bisa wannan ne muke so mu ce a matakin farko muna bukatan mu san shin wasu maganganu ne wadda Malam Abdul Jabbar ya yi ɗin wadda suka tada cece kuce har ya zamo yanzu yake tuba.
Ya kamata al'umma su san wannan maganganun da ya yi waɗanda suka kai har ya kai ga tuba ɗin, yana da muhimmanci a karamakallah.
To a babi na naƙilul kufri laysa bikafir, wadda shi ma ɗin haka ne. A maganganu ne ya yi, yakan kawo hadisai na manzo kamar yadda ni na ji wasu daga cikin abin da ake tuhumansa da shi. Zai kawo hadisi ne kamar na manzo, wadda a ciki aka ce wai manzon Allah yana saduwa da iyalansa a cikin sa'a ɗaya kuma da wanka ɗaya.
Subhanallah.
To sai yake cewa an maida manzon Allah kamar bunsuru. To da aka zo muƙabala sai aka ce ya kawo kalmar bunsuru.
Bunsuru, na'am.
Ka lura?
Na'am, na'am malam, ina lura.
Ba cewa yayi manzon Allah ya zama bunsuru ba, wal iyazu billah. An maida manzon Allah kamar bunsuru.
Kamar
To sai wasu suka ce wannan abin da ya faɗan ma cin mutuncin manzan Allah ne.
Sallallahu ta'ala.
Kuma da aka zo wannan muƙabalan sai aka nemi ya kawo kalmar kamar bunsuru ɗin.
Na'am.
Kuma ya zuwa yanzu abin da ya janyen su ne ƙoƙarin aikin da ya fitar wa mutane don ya nuna musu munin abun, su ne ya janye. Amma hadisi kan yana nan, Malam Abdul Jabbar ya janye ko bai janye ba, hadisi yana nan.
Na'am, in na fahimce ka malam, shi Malam Abdul Jabbar ya saba misali ne don al'umma su gane. Na'am, okay, na'am.
Haka ne.
Na'am.
To a misalin yanzu ya janye kalamar da ya yi amfani da su wurin misalin.
Na'am, okay.
To amma hadisin yana nan a matsayin yana nan.
Yana nan, eh.
Ba kuma zai yiwu ya iya goge hadisin ba don ba shi ya rubuta hadisin ba.
Na'am. Ok, hadisan suna nan cikin littattafai.
Hadisai suna nan a cikin littattafai.
Na'am.
Ah, hadisan da aka ci mutuncin manzan Allah.
Na'am.
Ba wanda ya isa ya goge.
Na'am.
Yanzu hadisin da aka ce iyayen annabi suna wuta.
Wa iyazu billahi.
Duk sonka da wanda ya rubuta hadisin suna nan.
Na'am.
Ɗayan biyu ne, ko ka yarda ko ka ƙi yarda.
Ba a goge ba lalle ba, su ba a goge ba lalle, ba a goge wannan hadisan ba.
Saboda haka sai Malam Abdul Jabbar ya zo ya ce shi ya janye. Muna so mu yi adalci ne.
Na'am.
Malam Aliyu, ba mun zo nan ne mu goyi bayan Malam Abdul Jabbar ko malaman Kano waɗanda suka je suka yi challenging ɗinsa ba, a'a, mun zo ne mu faɗi abin da muka fahimta kuma wanda yake gaskiya ne.
To insha Allah ƴan uwa dai kuna ji, ya kamata a muna sharing da a muna sharing ɗin wannan program ɗin saboda ƴan uwa kuma su ƙara gani da abokan arziki. Insha Allah malam.
To a daidai wannan gaba, Malam Abdul Jabbar da ya iya ya daure ya fito ya ce ya tuba ya janye wayannan kalamai na misalai da ya saba.
Na'am.
To akan wannan gaban ina cewa ya kyauta a mataki na farko, kuma ya yi gwarzantaka, kuma ba a kansa aka soma ba.
Sam sam, na'am.
Ba kuma za a soma a kansa ba, ba za a ƙare a kansa ba. Bari in saka maka jawabin da wani ɗan izala kwanakin baya ya yi, shi ma wanda ya shafi tuba ɗin ne.
Na'am. Na'am.
Akan maganganun da ya yi.
Na'am.
Kuma shi ma akan manzan Allah ne.
Ok, shi wannan akaramakallahu.
Abubuwa da ke yawo a Sadarwa ta zamani ta social media ana ta maganganu wanda an samu wasu malamai ma sun yi maganganu sosai game da wasu maganganu da ka gabatar a cikin wa'azin da ka gabatar a garin Yawuri game da abin da ya shafi Sayyidatuna Khadija da kuma Sayyidatuna Aisha akan aurensu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
In aka ji zan faɗi waye shi.
Daidai lokacin cikin wa'azi Sheikh ya gabatar da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya auri Sayyidatuna Khadija ba ya kuma bai da halin da zai aure, saboda haka sai ya aure ta ba bisa yana son ta ba. Amma daga baya da Allah ya bashi ya samu dama ya samu faraga sai ya aure Khadija Aisha saboda ita yake so. Saboda haka muna neman ƙarin bayani game da malam akan abin da ya shafi wannan bayanin insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. اللهم ربنا لك الحمد بما خلقتنا ورزقتنا ونبيتنا وعلمتنا وانقذتنا وفرجت عنا. لك الحمد بالإيمان ولك الحمد بالإسلام ولك الحمد بالقرآن ولك الحمد بالأهل والمال والمعافاة. وكبت عدونا وبسطت رزقنا وأظهرت أمننا وجمعت بركتنا وأحسنت معافاتنا من كل ما سألناك ربنا وعافيتنا. ولك الحمد على ذلك حمدا كثيرا. لك الحمد بكل نعمة أنعمت بها علينا في قديمة أو حديثة أو سورة أو علانية أو خاصة أو عامة أو شاهد أو غائب. لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tambaya mai tambaya, ina jin wa'azin yabo da yake tambaya yake magana. Na ji wa'azin walima ya wuri ranar 25 ga watan 10. Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1442. Na yi wa'azin walima. To mai tambaya yana tambaya akan maganganun da aka ce an faɗa game da Aisha da kuma Khadija, cewa na ce annabi ba ya son Khadija, amma dole na yi aure ta don bai da wani zai yi. To na farko dai ina gaya muku cewa ba gaskiya na ba. Wato ba ina nufin annabi ya aure ta don bai da wani zai yi ba. Idan kuma kalmomin haka sun ka nuna, to kuskure ne. Kuma shi kuskure kowa mutum yana kuskure. A hadisi ya tabbatar cewa kullu bani adam khata'un wa khairu khata'in at-tawwabun. Duk ɗiyan Adamu masu kuskure ne, amma waɗanda ake masu kuskure waɗanda sun ka gane kuskuren su suna gyarawa su tuba ma Allah subhanahu wa ta'ala. To idan dai har kalmomin haka suka yi cewa ina nufi annabi bai son Khadija, to wannan kalmomin kuskure ne. Saboda haka wanda ya ji su ya daina wani tunani, shi kuskure ga kowa ya fito kuskure kuskure ne. Sannan abin da shafi matasa cewa su auri abin nan wanda ba su so, shi ma ba haka nan da kawai ba. Ina nufi sai son budurwa amma su auri bazawara, shi abin da kawai. Saboda haka shi ma ba ina nufi su auri wanda ba su so ba. Abin da aka nufi kuma su yi koyi da annabi, da annabi ya auri bazawara kuma shi na matashi. To shi ne ka su aura. Amma dai in maganganun da aka faɗa wanda dai ya nuna kan annabi ya auri Khadija bisa ga kuskure, to wannan kuskure ne. Kuma ni ma ban yarda da shi wurin ba shi a manufata ba. Nan ba haka ne. Saboda haka ban yarda da irin wannan magana ba ni kaina. Saboda haka muna roƙo ga Allah shi ya yi mana abin da muka faɗa a wajen karatun wanda ba daidai ba. Wanda kuskure Allah shi ya yi mana kuma Allah shi ya yi mana wannan. Ina jin mai tambaya akwai wata tambaya.
To, Malam Aliyu, ya zuwa yanzu abinda nake so in fitar na fitar, kuma da gangan na saba misali da wannan bawan Allah.
Na saba misali da shi ne saboda abun duka-duka bai kai sati 3 ba wannan abun da faruwa, in ya kai ba zai wuce ba.
Na'am malam.
Wannan bawan Allah ya je wa'azi, ina tsammanin wa'azinsu na ƙasa ne. A wurin yake cewa idan mutum bai da kuɗi ya auri wadda baya so. Ya auri bazaura, ya auri bazaura.
Wadda baya
Sai ce domin mai gidanmu Muhammadu, yadda ka ji na faɗan nan, shi ma haka ya auri Khadija. Amma daga baya da ya samu kuɗi,
sai ya auri
sai ya auri 'yar shekara 6. Ita ɗin ma don abokinsa ne, ba don haka ba da ba wadda zai bashi 'yar shekara 6. Kuma ya ce kuma wai shekaran Khadija ta ba shi shekaru 15, ya ce wai don haka ta haife shi. To a lokacin wannan bawan Allah, wasu 'yan uwansa 'yan izala sun yi ta ƙoƙarin ya janye, bai janye ba, amma a ƙarshe dai ya janye. Kuma da ya janyen yanzu sun daina yi masa raddi kuma sun karɓi tubansa. Amma Malam Aliyu shine ya zuwa yanzu shi Malam Abdul Jabbar akwai wasu wadda suka ɗauki akwai wadda suka ɗauki matsayin Allah. Kaga Allah shine Tawwabur Rahim, mai karɓan tuba ko?
Na'am, na'am.
In Allah ya ce bai karɓi tubanka ba, bata karɓu ba. To yanzu Malam Abdul Jabbar akwai waɗanda ma su sun ce ba su ma yarda da tuban nasa ba.
Saboda
Oh, to ban sani musu ba. Amma sun yarda sun karɓi tuban wannan bawan Allah ɗan uwansu ɗan izala, wanda ya ci mutuncin manzan Allah. Sannan a wannan kissan da ya kawo ya faɗa na cin mutuncin manzon, akwai cin mutuncin manzo a ciki, akwai cin mutuncin Khadija a ciki, akwai cin mutuncin ita kanta Aisha, akwai cin mutuncin sauran sahabbai. Ko ya san haka ko bai sani ba, to haka abin yake kunshe. Wannan kissa tana kunshe da wayannan cin mutunci ɗin da nake faɗi. Amma haka ya faɗi, kuma daga baya ya zo ya ce ya tuba, shikenan. To amma ya zuwa yanzu su wasu abin da suke cewa shine me? A ɗauki mataki a kansa. Wasu ma cewa suke a kashe shi.
Na'am.
To da a ce dai zai yiwu su iya ganewa, yanzu misali zan baka.
Na'am.
Ba Malam Abdul Jabbar ba, kowa a duniyan nan in yayi kuskure irin wannan.
Na'am.
Sai aka ce hukuncinsa shine a kashe shi. To za a wayi gari waɗanda za su wanzu a musuluncin kaɗan ne. In an jima zan sa maka wani malami daga Sokoto yadda yake ba da umarnin a kashe wani. Ina jin ka.
Akramakallahu, kamar misali ga addinin musulunci, menene hukuncin wanda ya tuba?
To da farko dai tukunna dukkan nau'in laifi ko zunubi da mutum ya yi, to Allah yana iya yafe masa, sai shirka. Shirkan ma idan mutum ya yi, Allah yana iya yafe masa. Bai yafewa ne idan mutum ya mutu yana yi. Aya ce kuma guda a cikin Alƙur'ani, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi. Allah bai gafarta mu wanda ya mai shirka. Wa yaghfiru, kuma yana gafartawa, yana tuba.
Yana tuba.
Wa yaghfiru zalika liman yasha, ga wadda ya so. Dukkan wadda ya so, in ba ainihin shirka ba ne. Shirkan ma in kai ka tuba Allah yana yafewa. To amma yanzu ga wasu.
Akramakallah, kamar yadda suke tuhumarsa da cewa yana zagin ma'aiki ne. Misali, menene hukuncinsa tunda ya fito zuwa yanzu ya tuba? Menene hukuncinsa a shari'a?
In ya tabbata ya zagi ma'aikin ne sai ya tuba, shikenan.
Na'am, yake
Sahabbai nawa ne waɗanda a kafirci suka ci mutuncin manzan Allah ko suka zage shi, daga baya suka tuba kuma ya karɓi tuban aka karɓa.
Na'am.
Saboda haka ina so in musu go albishir da cewa in hukuncin da kuke so a yau Malam Abdul Jabbar shine kisa, to a haɗa da ɗaya daga cikin ku ɗan izala.
To.
Gashi nan wannan malamin shi ma sai a haɗa da shi, sai mu san cewa da gaske son annabin ne, ba wata siyasa ce aka kunso a cikin wannan al'amarin ba.
Kishin annabi kenan.
Wannan shine kishin annabi.
Sannan Mala Aliyu, akwai abin da zan saka ma ka ji yadda wani ya ci mutuncin Annabi, kuma yana nan yana raye, kuma yana daga cikinsu, kuma ba su taɓa yin wa'azi suka nuna cewa bai kyauta ba ko suka mai raddi ba.
Na'am.
To kamar yadda tsananin farin ciki da tsananin hushi yake sa mutum ya faɗi abu, to haka Umar ya gane tsananin ciwo ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi maganar da ba ita ke nufi ba.
Kaji tsananin ciwo ta sa manzo Allah ya yi magana akan abin da ba ita yake nufi ba. Kaga yana sambatu kenan.
Yana sambatu, na'am. To zuwa yanzu
aka mutum ne kamar kowa.
Sai bari ka ji.
To wannan magana, wannan mutum ne kamar kowa.
Don shi mutum ne kamar kowa.
Wannan maganar Umar ya gane kai tsaye ba ita Annabi ke nufi ba, don ta saba ma dukkan ka'idodin shari'a musulunci.
Ta saba ma dukkanin ka'idodin shari'ar musulunci.
Eh, amma waye ya gane? Umar. Umar da ba annabi ba ya gane annabi ya yi maganar da ta saba ma dukkan ka'idodin shari'ar musulunci. Mu ci gaba.
Shi akara makalla wannan malami yana raye.
Ai wannan kalmar Ta saba ma ka'idodin shari'a.
Zan gaya ma shi. Kaji
Shi ne suke magana.
Ɗan jaridan ne yake tambayansa wannan kalmar da kake ce ta saba ma dukkan ka'idodin shari'ar musulunci, shine mutane suke tambaya.
Na'am.
Ta saba ma dukkan ka'idodin shari'ar musulunci.
Dukkan ka'idodin shari'ar musulunci.
Ai wannan kalmar ta cewa ta saba ma ka'idodin shari'a. Yawa. Shi ne suke magana. A'a, mutum ne inna ma ana basharun mithlukum. Mutum ne ya cewa Allahumma anta abdi wa ana rabbuka.
Kaga sai ya kawo aya. Ai Allah ya ce inna ma ana basharun, manzo Allah ya ce inna ma ana basharun mislukum.
Mislukum.
Kuma sai ya kawo maganar da wani sahabi yayi lokacin yana cikin murna, zai ce anta rabbi wa ana abduk. Kai ne ubangiji na ya Allah, ni kuma bawanka. Sai kuskure ya ce anta abdi wa ana rabbu. Allah kai ne bawana, ni ne ubangijinka.
Ubangijinka, na'am.
Wannan maganan wani sahabi ne sai ya ɗora ta akan annabi.
Ya Rasulallah.
Wannan magana ba saba wa ƙa'idar addini ba. Ya juya rabb ya koma abd. To ai ita magana sai dai in ba a son gaskiya. Daga jin ta kasan ta saba. Me ne nan ta saba wa ƙa'idar shari'a? Domin annabin nan ne ya koya musu.
Wai annabi ne ya koya masa sahabbai, bari ka ji abin da wai ya koya musu din.
Ku riƙe da littafin Allah. Kada ku bi wani abu banda shi. Koya musu. Ku riƙe da littafin Allah. Kada ku bi wani abu banda shi. Wato ya koya musu har suka gane cewa ko da wurin shi ne wani magana ta zo kuma ta bata tafi da littafin ba, su bi littafin su bar magana shi.
Wai annabi ya koya masa sahabbai.
Na'am.
In wani abu in ya zo da wani abu wadda ta saba ma littafin, wato Qur'ani, to su ajiye abin da ya zo da shin su bi Alƙur'ani.
To kenan annabi zai iya zuwa da abun da ya saba ma Qur'ani kenan.
Eh mana, ai a wurinsa annabi yakan saba wa Qur'ani. Alhali Ummul Mu'minina Aisha ta kasance tana cewa wa kana khulquhul Qur'an, ɗabi'un manzan Allah shine ma Alƙur'ani. Shi kuma yanzu yana nuna cewa manzan Allah yana iya saba ma Alƙur'ani.
Ya Rasulallah, ya Rasulallah.
To ba wannan ba, a wani wuri ya kawo wata magana wadda sai da ya nuna ma kaman a ƙarshe sai ga shaiɗan ya zo ya kawo wannan. Wato cewa me abinda annabi yake ce ku zo in rubuta muku, kaman ma shaiɗan ne ya kawo. Mu saurare shi.
Wai a rubutan akara kahin ya fara a rubuta mi kenan annabi ya ce za a rubuta.
Zan zo in yi sharhi, zan zo in yi sharhi, karka damu.
Na'am.
Saboda haka Ibn Abbas shi tunanin shi za a rubuta abu ne game da mulki.
Wai Ibn Abbas a tunaninsa lokacin da annabi ya ce ku kawo a rubuta muku abin da ba za ku ɓace ba har abada, To wai Ibn Abbas shi sai ya yi tunanin mulki za a rubuta.
Saboda haka Ibn Abbas shi tunanin shi za a rubuta abu ne game da mulki. Su Bani Hashim abin da ya dame su kenan lokacin.
Su Bani Hashim mulki ne ya dame su a lokacin.
Banu Hashim mulki ne ya dame su.
Shi kuma Umar yana tsare addinin musulunci.
Shi kuma Umar yana tsare addinin musulunci.
Su Bani Hashim abin da ya dame su kenan lokacin. Shi kuma Umar yana tsare addinin musulunci ne.
Banu Hashim mulki ya dame su, Umar tsare addinin musulunci.
Irin su Imamu Ali, irin su
Domin da an yi wannan rubutu.
Ibn Abbas, duka Banu Hashim.
Banu Hashim ya ce, Mala Aliyu ya ce Banu Hashim, Imam Alin ya shiga ci, duk sahabban nan da suke na Banu Hashim su mulki ne ya dame su. Amma Umar shi musulunci ne ya dame shi. Duk wannan fa ba zagin sahabbai ba ne, ba kuma cin mutuncin annabi ba ne. Mala Abdul Jabbar ki kawai ke cin mutuncin annabi ke zagin sa.
Na'am.
Su Bani Hashim abin da ya dame su kenan lokacin. Shi kuma Umar yana tsare addinin musulunci ne gaba ɗaya. Domin da an yi wannan rubutu da mun shiga uku.
Wai rubutun da annabi ya ce
Na'am.
a kawo zai rubutan, da an yi waida sun shiga uku.
Annabi ɗin
Shi kenan wannan rubutun ya soke Qur'ani.
zai sa al'umma cikin abin da za su shiga uku.
Ya ce shi a tunaninsa wai rubutun zai goge Ƙur'ani, bari ka ji.
Shi kenan wannan rubutun ya soke Qur'ani.
Rubutun zai soke Ƙur'ani.
Tunda ya ce in kun riƙe shi ba za ku ɓace ba har abada, kenan abin da aka
Zai soke Qur'ani gaba ɗaya.
Saboda maganar da annabi ya yi na cewa idan kuka yi riko da rubutun ba za ku ɓace ba. Saboda haka sai ya ce wai to tun da haka ne zai soke Ƙur'ani. Wannan fa duk tunaninsa yake kawa.
Tunda ya ce in kun riƙe shi ba za ku ɓace ba har abada, kenan
Okay, babu shi, babu akramakallah, babu shi cikin littafi.
A za mu zo wannan duk sharhi ɗin.
Na'am.
Wannan da gangan na hauro ma ne ta sama, zan zo in yi bayani dalla dalla cikin yarda Allah.
Ikon Allah.
Tunda ya ce in kun riƙe shi ba za ku ɓace ba har abada, kenan abin da aka bari kafin wannan lokacin kenan ana da ɓacewa. Ba abu riko. Kun gani? Ya nasa Qur'ani. Abin da ya zo mishi Qur'anin Allah. Domin annabi rasul ne. Me ya risala shi? Qur'anin nan. To ya na ƙarshen zamani kawai.
Ya za a yi ƙarshen zamani kawai shaiɗan ya kawo wannan, bari ka ji.
A'uzu billahi.
Kawai. Mutum ya zo ya kawo haka.
Za ka ji.
Sai tsaya. Kun gani? Ya nasa Qur'ani. Abin da ya zo mishi Qur'anin Allah. Domin annabi rasul ne. Me ya risala shi? Qur'anin nan. To ya na ƙarshen zamani kawai. Shaiɗan ya zo ya kawo haka.
Ya za a yi ƙarshen zamani kawai shaiɗan ya zo ya kawo haka. Ya kawo me? Ya kawo manzan Allah cewa ku kawo mun in rubuta muku abin nan kuka riƙe har abada ba za ku ɓata ba. Shaiɗan ne ya kawo.
Subhanallah.
Kawai. Shaiɗan ya zo ya kawo haka. Sai tsaya.
Sheɗan ya zo ya kawo haka.
To
To wannan mutumin yana raye, wannan shi ake kira Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi.
Ah, ɗan Malam Gumi.
Ɗan Malam Abubakar Mahmud Gumi ne ya yi wannan maganar cewa Umar ya kare musulunci, ba don haka ba da annabi ya rubuta wa mutane abin da zai rusa Ƙur'ani zai kuma saba ma dukkan shari'o'in addinin musulunci. Ba mu ji su sun fito suna haya gagan cewa ya zagi annabi ba. Sai malam,
Akramakallah bai hito ya yi tuba ba shi ma zuwa yanzu.
a'a, to ai in yayi dai ba mu sani ba. Shi yanzu wancan ɗan izalan da ya yin, ai mun sani ko?
Ya fito, ga ya ka danna ma, eh, ka danna.
Malam Abdul Jabbar da ya saba misalai wadda wasu suka ce misalan cin mutunci ne, ya zo ya janye waɗannan misalan ko bai janye ba?
Ya janye, ya janye, ka kunna malam, ya janye.
To yanzu shi wannan in ya janye ba mu ji ba. Sai dai in ya janye a gidansa daga shi sai matansa.
Wato kana cewa zuwa yanzu ya kamata waɗannan malaman da suka haɗu suka yi maja, waɗanda aka ce ma 'yan maja, su tunkari shi wannan malamin kenan.
To, aƙalla in ba za su iya tunkaransa ba saboda ta yi halaba a garinsu ba ne, Su ba da shawara ga gwamnan da ya yi masa irin abin da aka yi wa Malam Abdul Jabbar har sai lokacin da zai zo ya janye. Wannan abin da za su yi shi zai nuna mana cewa suna son annabi. Amma in ba haka ba, abin da za mu ɗauka akwai wata siyasa a cikin al'amarin. Alhamdulillah, akwai wani matashin malami a nan garin Bauchi wadda aka ce mun ya fito ya yi maganganu, ya ce tunda Malam Abdul Jabbar ya tuba, to shikenan, mu dai a iya zahiri mun ɗauka ya tuba. Wannan bawan Allah ya yi ƙoƙari ba don wani abu ba, saboda na sha jinsa yana cewa Malam Abdul Jabbar ya tuba, ya tuba. To kaga yanzu da Malam Abdul Jabbar ya ce ya janye, ya fito ya ce eh, ba matsala. To ni ma ina gaya ma gwamna cewa idan tsakaninka da Allah kake yi, wato ina nufin ina kira zuwa ga Dr.
Dr. Abdullahi
Abdullahi Ganduje, in tsakaninsa da Allah yake yi, ba yana so ne ya shiga wata siyasa wacce ba za ta amfane shi ba.
Na'am.
To yana da kyau ya buɗe mu wannan bawan Allah masallacinsa, ya buɗe masa makarantarsa.
Tunda ya tuba.
Tunda ya fito ya janye wayannan kalamai.
Amma aka maka na ji bayanin kwamishinan shi Baba Impossible. Wani ɗan ƙaramin gajeren audio haka inda yaka bayani akan cewa ba kaman ba tuba bane yayi. Saboda cikin kalmominsa kaman ya ayyana haka. Ban san ko akramakallahu kun ji wannan ba.
To lallai ban ji ba, in kuma ya faɗa haka, to ina tabbatar ma da cewa ya zamo mutumin da yake ba yana yi ne don tsakaninsa da Allah ba.
Oh, shi Baba Impossible ɗin?
A eh, shi Baba Impossible ɗin.
Na'am.
Ya zama wata siyasa daban yake so ya kare. Shi tuba kan ba ma Allah ake yi ba ne.
Na'am.
Wasu kalmomi yake so ya fito ya yi. Yanzu wannan kalmomin ba irinsu ne muka sanya wannan malamin izalan ya yi ba?
Haka, haka, sosai, sosai, haka.
To yana da kyau kar ya zamo dama, ai yanzu a wani wuri suna ganin kamar sun cutar da Malam Abdul Jabbar ɗin, a wani wuri kuma shine yake nema yanzu ya afka da su. Ai yanzu ya rage musu ne su kuma. Ya yi laifi, eh, na yi laifi. Ya janye, ya janye. To kuma me yasa za ku ce bai janye ba?
To akramakallahu, kaman misali in mutum ya tuba, misali ya yi laifi, misali ya tuba, ya kamata a tsarin musulunci a ci gaba da yi masa radde-radde, a ci gaba da yi masa abubuwa mabambanta?
A babu wannan inda a musuluncin da muka sani ne, sai dai in mutum zai kirkiro tasa musuluncin ya ce a tasa musuluncin ba a yarda ba, ba a yi kaza ba, a yi kaza ba.
To kenan in mutum ya tuba daga abun da ya yi, aka ce ya yi ɗin ya yi, ya tuba, ya kamata al'umma su ƙyale shi.
Ya wajaba su ƙyale shi, ba ya kamata ba, ya wajaba su ƙyale shi.
Ok, ya wajaba a ƙyale shi.
Saboda manzan Allah ya kasance yana cewa nahnu nahkumu bizawahir wallahu yatawalla sara'ir. Mu muna hukunci ne da zahiri.
Na'am.
Allah kuma shi ke jibintan abin da yake a ɓoye. Shi fa misali ya saba ya ce an mai da shi kamar bunsuru. Ba fa cewa ya annabi bunsuru ba ne fa, ba wanda ya isa ya kawo wannan kalmar ya ce ya ce annabi bunsuru ne, sai dai a ce ya ce an mai da annabi kamar bunsuru.
Na'am.
An mai da shi kamar kwarto. An ce kaza, an ce kaza. Ka fahimta? Amma ba wai
waɗannan kalmomin suna sa su malaman sun kaga bai dace ba a ce kamar sa yana saba misali da wannan.
To, ai akwai wani abu guda, Larabawa na cewa naqilul kufri laysa bi kafir. Wanda ya nakalto kafirci fa shi ba kafiri ba ne.
Na'am.
So ala ayyi halin maganar a ce yanzu an lizimta masa, to in ma an lizimta masa ya janye, ba shikenan ba?
Shikenan.
In an lizimta masa to ya janye. Me kuma ake so daban?
Tun daga mutunan Jega ko? Ina jin mutunan Jega ne.
Sunan shi Malam Abbas Jega.
Ok, Malam Abbas Jega da ya tuba sai aka ƙyale sa.
Sai aka ƙyale shi.
Har ma ana cewa alhamdulillahi ya tuba, ya tuba, amma yanzu shi wannan wasu suna so su mai bita da kulli. Saboda haka wannan abun kunya ne gare su, kuma yana da kyau su ji tsoron Allah akan wannan. Shekarun da zamu yi a duniyan nan duka duka kwanaki nawa ne?
Gaskiya. Gaskiya tunda dai ya tuba, an ji cewa ga odiyon sa na ɗaya ga na biyu kuma duka
Kuma a gani na akan wayannan ƙadiyoyin akwai 'ya'yan bora, akwai 'ya'yan mowa, wadda wannan kuskure ne.
Na'am.
Yanzu dai na sa maka wannan jawabin na wannan mutumin wanda yake raye, yana ganin ma ba wanda ya kai shi tsayawa akan gaskiya, amma ga abin da ya zo ya faɗa na cin mutunci akan annabi. Banda zagin annabi da ake yi indirectly, akwai zagin da ake yi ga annabi wadda wannan nau'in zagin shi indirectly ne, wato ba kai tsaye ba ne. Akwai irin wayannan.
Na'am, kamar wannan kenan malam.
Kamar zagin Imam Ali, duk wanda ya zagi Imam Ali manzo Allah ya zaga.
Ah, to, sosai sosai sosai, akramakallahu.
Saboda ko da muƙaddara annabi bai ma faɗi hakan ba.
Na'am.
Ko da muƙaddara annabi bai ce wanda ya zagi Ali ne ya zaga ba.
Na'am.
Mujarradin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce ni daga Ali nake, Ali daga gare ni yake, sai ka zagi wanda shi daga annabi yake, wa ka zaga?
Ah, ka zagi annabi. Mutum ya zagi annabi ai.
To sai ya zamo ma ba ma haka ba ne ma. Annabin ma ƙarara ya fito ya ce man sabba aliyan faqad sabbani. Duk wanda ya zagi Ali ya zage ni. To bari ka ji zagin da wani yake umurtan, ko malamin izala ne yana nan yana raye, yana cewa ne idan ɗan shi'a ya zo gabanka ya zagi Abubakar, kai ma ka zagi Ali, haka ya ce.
Ya halasta ka zagi Ali in
ɗan shi'a. Tunda annabi sallallahu alaihi wasallam ɗan babbansa ne, ɗan babbansa ne. Da
Bari ka saurara ka ji Malam Aliyu.
Babban sa hasada tunda annabi sallallahu alaihi wasallam ɗan babbansa ne, ɗan babbansa ne. Dama kuma an fi samun hasada tsakanin ɗan babbane da ɗan kawune da sauransu. Wannan shi yasa ma Ali ya ta ƙoƙari ya bata addinin sa tun ma annabi yana raye. Haka nan a zamanin kalifofin annabi guda uku ɗin nan. Har ma dai ya ta ƙoƙari ya sa hannunsa don a kashe khalifa na uku shine Usman. Kuma ya hura wutar fitina wadda ta sa duk aka kashe sahabban annabi da yawa a lokacin, saboda kawai kiyayya da yake nuna wa annabi da irin yadda yake wa annabi hasada. Dama munafiki ne, yana tare da munafukai, shi yasa ya zamanto masu ikirarin cewa daga cikin kalifofin na uku duka babu wanda mabiyansa suka ikirarin shi Allah ne sai Ali ibn Abi Talib. Dama munafiki ne, yana koyi munafurci ne domin dama addinin sa shine taqiya. Koyi abin da abin nan bayyanar da sabanin abin da kake koyewa cikin zuciyarka. Wannan shi yasa masu batiniya, Shi'a Ismailiyya da su Ubaidiyya da wani ne duka ɗin nan suna ikirarin cewa su mabiyansa ne, domin dama shi ya koya musu munafurci. Kuna fahimtar irin wayannan hujjoji? Ko yanzu kai kana magana ne da su a bisa harshen da wasu, domin ka a matsayin ka na ahlus sunna dama akidar ka Ali mutumin kirki Su kuma ba su da kunya, in sun zo gaban ka za su tsitsire wasu Abubakar da sauransu.
ne.
To ɗauki ɗan mintoci 5 kai ma ka karɓi aron mai harshen da wasu domin ka koya musu hankali. Ka neme su kai ma yanzu ka zo guda musu cewa Ali dai ba da imani. Babban sahaba tun da annabi sallallahu alaihi wasallam kan sa ne koya musu hankali. Ka neme su kai yayin sun zo gaban ka za kai kana magana ne da su a bisa harshen da wasu, domin ka a matsayin ka na ahlus sunna dama akidar ka Ali mutumin kirki ne. Su kuma ba su da kunya, in sun zo gaban ka za su tsitsire wasu Abubakar da sauransu. To ɗauki ɗan mintoci 5 kai ma ka karɓi aron mai harshen da wasu domin ka koya musu hankali.
Rasulullah.
Ka ɗauki aron minti 5 a harshen Nawasib ka koya musu hankali, ka nuna musu cewa lallai Imam Alin nan munafiki ne.
Ali, Imamu Ali shine munafiki.
To ala ayyi halin dai wannan shine abin da Dr. Ibrahim Jalo Jalingo ya faɗa dangane da ainihin Imam Ali alaihi salam. To kuma ya zo a cikin hadisi cewa manzo Allah ya ce man sabba aliyan faqad sabbani. Littafi. Duk wanda ya zagi Ali to ni ne ya zaga.
Na'am.
Kuma wannan abin da nake gaya muku ɗin ya tabbata cewa a
Na'am.
Wani lokaci ne wadda uwar muminai Ummu Salama
Na'am.
ita take faɗan wannan hadisi ɗin na cewa wadda ya zagi Ali to ni ya zaga.
Na'am. Na'am.
Hadisin ya zo a cikin Mustadrak ala Sahihain a cikin juzi'i na 1 shafi na 121.
Na'am. Na'am.
Yana cewa rawa bi sanadihi an Abi Abdullahi al-Jadali qala dakhaltu ala Ummi Salama faqalat li. An karɓo daga Abdullahi al-Jadali ya ce mun shiga zuwa wurin Ummu Salama sai ta ce mun ayusabbu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fikum, ashe a cikin ku ana samun kuna zagin annabi?
A zagin annabi.
Faƙultu, haka ta ce. Faƙultu, sai ya ce mata ma'azallah, Allah ya tsare mu ko Allah ya kiyaye. Au subhanallah, ko kuma ya ce a tsarki ya tabbata ga Allah, subhanallah kenan. Au kalamatan na hawa, ko kuma ya faɗi wata kalma kwatankwacin wannan.
Na'am.
Faƙalat, sai ta ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul, na ji manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa man sabba aliyan faqad sabbani, duk wanda ya zagi Ali ni ya zaga. Qala al-Hakim, Imam Hakim ya ce haza hadithun sahihul isnad, wannan hadisin yana da ingantaccen isnadi, cewa me wanda ya zagi Ali ni ya zaga. To a daidai wannan daga Ummu Salama, amma kuma sai ga shi malami na salafiya yana cewa in ɗan shi'a ya zo wurinka ya zagi wa Abubakar, to kai kuma kai aron kalman nawasib.
Daga Ummu Salma, daga Ya zagi Abubakar.
Wane ne kalman nawasib? Su ne kalmomin nan da ya dinga jerowa. Sai ka koya masa hankali, ka yi aron kalmar nawasib na minti 5 ka koya masa hankali. Mu sake saurara.
Abu malam, Su wane ne nawasib ɗin?
To zan zo in gaya masu.
Na'am.
Amma dai mu sake sauraron ainihin yadda yake faɗa haka ɗin. Za ka ji ma kalaman nawasib ɗin shine wannan jerowa ɗin, abubuwan da aka dinga jerowa. Sannan su nawasib daidai mu danna su ne waɗanda suke bautan Allah da gaba da ƙiyayya da Imam Ali. Su ta hanyar gaba da ƙiyayya ga Imam Ali suke bautan Allah, suna tsine masa, suna kafirta shi, kamar da yadda yanzu zaka ji sun faɗa ɗin nan, ya kawo ɗin nan, bari ka ji.
Tau.
Babban sa hasada tun da Annabi sallallahu alaihi wasallam dan babbansa ne, dan babbansa ne. Dama kuma an fi samun hasada tsakanin ɗan babba ne da ɗan kawu ne da sauransu. Wannan shi ya sa ma Ali ya ta ƙoƙari ya bata addinin sa tun ma Annabi yana raye. Haka nan a zamanin kalifofin Annabi guda uku din, har ma dai ya ta ƙoƙari ya sa hannunsa don a kashe khalifa na uku shine Usman.
A Salma ne ya ƙoƙari ya bata addini.
Kuma ya hura wutar fitina wadda ta sa duk aka kashe sahabban Annabi da yawa a lokacin, saboda kawai biyayya da yake nuna wa Annabi da irin yadda yake wa Annabi hasana. Dama munafiki ne, yana tare da munafukai. Shi yasa ya zama to masu ikirarin cewa daga cikin kalifofin na uku duka babu wanda mabiyansa suka ikirarin shi Allah ne sai Ali ibn Abi Talib. Dama munafiki ne, yana koyi munafurci ne domin dama addininsa shine taqiyya. Boye abin da abin nan bayyanar da sabanin abin da kake boyewa cikin zuciyarka. Wannan shi yasa masu batiniya, Shi'a Ismailiyya da su Ubaidiyya da wani ne duka ɗin nan suna ikirarin cewa su mabiyansa ne, domin dama shi ya koya musu munafurci. Kuna fahimtar irin wayannan hujjoji? Ko yanzu kai kana magana ne da su a bisa harshen da wasu, domin ka a matsayin ka na Ahlus sunna dama aqidar ka Ali mutumin kirki ne.
A harshen na.
Su kuma ba su da kunya, in sun zo gaban ka za su tsitsire wasu Abubakar da sauransu. To ɗauki yan mintoci 5 kai ma yaron mai harshen da wasu domin ka koya musu hankali. Ka neme su kai ma yanzu ka don kuda musu cewa Ali dai ba ya da imani.
To wannan shine.
Amma akramakallahu, akramakallahu. Salamu alaikum.
Ina jin ka. Wa alaikumus salam.
Shi wannan mutumin ɗan wani gari ne cikin Najeriya?
Wannan mutumin kamar yadda yake a cikin sunansa Dr. Jalo Jalingo.
Jalingo, Taraba kenan.
Eh, to shine wannan mutumin har yanzu suna bashi yana hawa kan mimbari duk da ya ce idan ɗan shi
Shi malam ya zo ya tuba.
bai tuba ba, duk zan zo na ai.
Ya zagi Imam, ya ci ya ba da umarnin idan ɗan Shi'a ya zagi Imam Ali, a idan ɗan Shi'a ya zagi Abubakar ko ya tsine ma Abubakar, kai kuma ka zagi Imam Ali, kai aron ba ma zagin Imam Ali za ka yi ba fa, ka kafirta Imam Ali, saboda su wa'annan nawasib ɗin su kafirta Imam Ali suke yi.
Kuma ga ka kawo littafin hadisi daga Ummu Salma tana bayani akan wannan.
Eh, cewa wanda ya zagi Imam Ali ya zage ni ne. To wanda ya kafirta Imam Ali ba, wa ya kafirta?
Manzon Allah.
Ya kafirta manzan Allah. Wanda ya ce Imam Ali munafiki ne, wa ya munafuntar? Manzan Allah.
Manzon
To duka wayannan mutanen sun more, suna zaune suna yi, suna jin daɗi, sai dai wata ran a gayyace su zuwa ga ofisoshin manya-manya, ana karrama su, ana ba su matsayi, amma wani in ya tashi ya yi magana sai a ce shi kuma wa ya zagi sahabi.
To to amma akara makallahu, lokacin da ya faɗi wannan kalmar malamai ba su masa abin da suka ma Sheikh Abdul Jabbar ba?
To wallahi ba mu ji ba in ma sun yin, saboda haka dai abin da nake da tabbaci ya zuwa yanzu shine ba su yi ba.
Ba su yi ba.
To in ma sun yi ba mu sani ba, ko kai ka ji?
A'a, ai shi ina tambaya ne akara makallahu, ina tambaya ne.
To lallai ba mu dai ji ba gaskiya in yayi. Amma na ji wani malami ya kira shi zuwa wani shafi daga cikin shafukan Facebook, ya yi ta ƙoƙarin ya wanke abin da ya faɗa ɗin. To amma magana zarar bunu ta riga ta fita, in dai ba mutum ya zo ya ce ya janye wannan maganar ba, tana nan har abada.
Yau amma oke, da ya zancen bai jahaye magana ba ne, ba ya jahaye ba ne.
A har yanzu ba wai janyewa yayi ba, sai yana nema ya nuna ko ba a fahimce shi ba ne ko kaza kaza. Ka fahimta? Bai janye ba.
Na'am.
Yana nema ya nuna ma sharri aka masa. Yanzu me sharri a cikin wannan audio da muka sa? Ina sharri a ciki?
Abuwa malam, wannan bawan Allah ba salafe ne ko wahabiya ko ɗan izala?
Duka ne shi.
Oke, duka ne.
Eh, akan samu mutum ya haɗa duka.
Ya Rasulallah.
So ala ayyi halin, Malam Aliyu, waɗannan bayin Allah ɗin haka suke.
Na'am.
Za su cika ku da cewa kuna zagin sahabbai. Za su cika duniya da cewa suna zagin sahabbai, muna zagin sahabbai, amma ba wanda ya kai su zagin sahabbai.
Na'am.
Yanzu misali, akwai lokacin da Albani Zaria ya ce, wai su Aliyu, haka ya ce, ba fa su Imam Ali ko su Sayyidina Ali ba, su Aliyu ‘yan kulob ne,
Ɗan kulob.
zuwa suke yi su je su sha giya,
Rasulallah.
su zo suna tambele, su yi terrorizing mutane. Sai aka sa,
Amma akara maka ba a samu kafin wafatinsa ba yayi ya tuba ba?
to wallahi in yayi dai ba mu ji ba.
Da ana maganar tuba ne.
Shine na ce in ma yayin ba mu ji ba. Sai aka sa, bari ka ji, sai aka samu wani malami a Kaduna ya zo yana so ya wanke abin da shi Albanin ya yi.
Tunda har da halifa. Na'am. Na'am.
Ya ce, amma dai mu mai adalci, don ya ce shi bai goyi bayan irin kalaman da usulubin da ya faɗan ba, amma dai maganar shan giya ya tabbata Imam Ali wai ya sha giya.
Imam Ali ya sha giya. A akara maka Imam Ali ya sha giya.
Haka suke cewa. Ina so ne in gaya ma cewa da ya zo yana so wa alaikum salam.
Akara maka salamu alaikum. Kamar a cikin littafi aka samu koko a'a ba kawai ya faɗa ne?
Eh, akwai hadisi a cikin Tirmizi wadda yake ishara zuwa ga haka, amma hadisi ne mai rauni, ruɓaɓɓen hadisi ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma ina son tabbatar ma ko da an samu hadisin a ciki ba a yi amfani da kalmar da shi Albani ya yi ba, ‘yan kulob, ba a yi amfani da kalmar kulob ba, don giyan da shi Turmuzi da ya ce an sha giyan, ya ce a gidan Abdulrahman ne.
Ok, shi ma ya yi kamar yadda Malam Abdul Jabbar yake nan.
Yawwa, exactly abin da ya faru kenan.
Ya yi kamar yadda Malam Abdul Jabbar yake nan.
Yawwa, abin da ya faru kenan. Shi sai ya ce a kulob ne, alhali a hadisin an ce a gidan Abdulrahman ne.
Sannan a hadisin ba batun cewa yana fitowa ya yi tambele. Sannan ba batun terrorizing wadda duk Albani ya faɗa akan Imam Ali, wadda wannan cin mutunci ne ga Imam Ali.
Malam, ba a samu kafin wafatinsa ba a samu yayi tuba ba.
Don haka gaskiya ba mu ji ya tuba ɗin ba har zuwa yau ɗin nan, amma in an samu muna buƙatar a kawo mana saboda zai mana amfani sosan gasken gaske.
To afuwan malam, kaman ba a masa irin yadda aka ma Malam Abdul Jabbar ba lokacin da ya faɗa.
To lallai ba a masa ba har ya bar duniya. Kuma wallahi Malam Aliyu, ina tabbatar ma da cewa in an bi ta daga-daga na ƙurya zai sha kaye.
Na'am,
Ina mai tabbatar maka da cewa in aka ce za a yi irin yadda aka yi wa Malam Abdul Jabbar, to a malaman Najeriya a kashi 100 sai in an ci sa'a ne a samu kashi 5 sun yi sikelin.
na'am. Kashi 5.
Eh wallahi.
Kaman mi malam, afuwan mi, kaman mi ka kasancewa kenan?
Abin da nake so in ce shine, a ɗabi'a na malami idan ya zo ya kawo nassi zai yi ta ƙoƙari ya ma kwatance don ka gane hakikanin abun. A wurin kwatance-kwatance zai kawo kalmomin da baya cikin hadisi ko baya cikin aya.
Okay,
So idan aka zo aka tirke shi aka ce ya kawo kalmar a cikin aya ko hadisi, ba fa zai iya kawowa ba.
okay, duk ya. Na'am, na gane, na gane malam.
A ƙarshe shi ma dole a ce ko ya zagi annabi ko ya zagi Allah ko abin da ya kama da wannan.
In adalci ne kenan malam, kana son ka ce in adalci ne ake son a yi misali a wannan muƙabala ɗin, ya kamata ya zamanto waɗancan malaman da ka danna muna muka saurara, ya kamata a masu irin yadda aka ma Malam Abdul Jabbar don su masu akalla kenan su ma su samu su tuba.
Aƙalla kenan. Aƙalla kenan. Haka ne. Haka ne.
Kuma ka danna
Malam Aliyu, akwai wani malami da na ji ya jawo aya.
Na'am,
Ayar ita ce inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirina.
na'am.
Da ya jawo wannan ayar sai ce daga nan zaka iya gano gwanda Kirista da 'yan ɗariƙa.
Kirista
Da 'yan ɗari akan 'yan ɗariƙa.
A malam, Kirista akan yan ɗari.
Gwanda Kirista akan 'yan ɗariƙa. Kuma wannan ayar ya jawo, ban san a ina ya cire gwanda Kirista akan 'yan ɗariƙa a cikin wannan ayar ba, babu ita.
Kirista. Afuwan malam, wan afuwan malam, ni ban fahimta ba sosai, afuwan, na ga abin ya wani zama kala.
Eh, in kun sa lokaci ya zamo nan gaba za a sake yin ci gaba na wannan zaman, to sai mu kawo ma mu danna wa mutane don su ji abin da kunnensu.
Kirista. Na'am, na'am, na'am.
Wani malami ne ana yana cikin tafsiri aka jawo masa aya inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirina. Inda ni ne shi, in zan cire natija ma zan ce to wannan ayan ta nuna cewa lallai Allah yana karɓan gafaran 'yan ɗariƙa, saboda gashi yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirina.
Karamakallahu. Ai
'Yan ɗariƙa suna neman gafara na Allah. To amma sai ya juya ayar ya ce daga nan ne za a gano gara Kirista akan 'yan ɗariƙa.
gara Kirista akan yan ɗariƙa.
Insha Allah, in Allah ya ara mana rai ya zamo za mu sake ci gaban wannan, to za mu sako wa mutane su ji.
Na'am.
In kuma muka samu dama za mu kawo wa mutane malaman da suka dinga jan aya ko hadisi su faɗi kalmomi masu yawa a ciki wadda babu a hadisi.
Wanda ba dama akan haka ne ai suka masa, ina sa ran wannan.
Akan haka ne aka zo aka ce ya faɗi a muƙabala, ya gagara kare kansa.
Amma akaramakallahu, ƙarar da suka kai a suka kai ma gwamnan jihar Kano, na ji kaman an wajen ƙara ɗin an ce ana tuhumar sa ne da zagin manzon Allah.
Farko cewa aka yi ya zagi annabi, amma daga baya sai aka zo aka ce wasu kalamai ne ya faɗa wadda babu cikin riwayar.
Eh, yana zagin.
Shine idan ya zo sharhi sai ya faɗa.
Na'am,
Shine ma'anan zagin, amma in ba haka ba, ba wani zagi ai. Sai dai wayannan kalaman da ya amfani da su ɗin.
Ni a gani na za su iya ba shi shawaran cewa wayannan kalamun ko da dai misali kake sabawa kuma korewa kake ga annabi, sai su ba shi shawaran ya daina amfani da su. Shikenan ya wuce. To amma ƙarshe dai yanzu shikenan an gama, case close. Ya nemi tuba, shikenan. Yanzu abin da ya rage shine su ma waɗanda suka san suna irin wannan su tuba ma Allah, shikenan sai a zauna lafiya. Sai a gano kuma da gaske ba siyasa ba ce, tsakani da Allah ake yi.
Kana son malam afuwan, kana son ka ce su ma su hito su tuba al'umma su.
Abin da nake cewa kenan, kuma abin da ya fi dacewa yin hakan ba ni zai amfana ba, su zai amfana. Sai a gano cewa ashe da gaske son annabi ne ya jawo suka yi wannan abun, amma in ba su yi ba, ba za a fahimce su ba. Saboda haka Malam Ali, ina ganin ban sani ba ko akwai provision na kiran waya.
Na'am.
Idan akwai provision na kiran waya, yana da kyau a buɗe waya ɗin a amsa tambayoyi ɗaya biyu.
Eh,
In kuma muka samu lokaci nan da ɗan kwanaki ɗaya biyu, sai kuma mu sake zuwa mu ɗora. In kuma mu samu ba, wannan ɗin ya wadatar, shikenan. Ala ayyi halin, shi wannan abin da nake so in rufe da shi shine cewa me wannan abin da ya yin gwarzanta ne wadda ba kowa ne zai iya yin ma wannan abun ba.
Na'am.
Ya faɗi magana ba a gane ba, a ce haka kake ba, abin a ce ba abin da kake nufin kake nufi, wani abu mummuna kake nufi. Ya zo ya ce to kalaman da na yi amfani da sun na janye.
Na'am.
Ai yanzu na kawo ma wasu wadda suka yi, kuma wasu har suka mutu ba su janye ba, kuma wasu kuma suna nan a raye har yau ba su janye ba.
Na'am.
Wasu sun janye an yafe musu, shi kuma ya ce ya janye wannan maganan ba a yafe masa ba, an ce ma tuban ma bata karɓu ba.
Eh.
Ƙarshe sai dai a ɗauki mataki hala a kansa, saboda akwai wasu mutane da suke magana da yawun musulunci wadda in ba a ɗauki mataki a kansu ba, suna nema ne su rusa musuluncin gaba ɗaya.
Na'am. Suna nema musuluncin gaba ɗaya.
Gaba ɗaya. Kuma suna nema su mai da Najeriya ta zawo ƙasa na Taliban.
Na'am. Malam, ban gane ba, Taliban?
Eh, saboda bari in sa maka maganar da wani daga cikinsu ya yi, wadda kwanan na aka ce.
Insha Allah ƴan uwa ai haƙuri, za a saka number da za a iya kira, sai ya zama malam ya iya kun iya tambayar malam akan wannan maudu'i mai kayan muhimmancin gasken gaske akan wannan sha'ani na muƙabalar da aka yi Kano tare da Sheikh Abdul Jabbar, Sheikh Nasiru Kabara, tare da ɗaukacin wasu gurguzun malamai waɗanda aka kira da malaman maja don kuma su tambaya da ta shahi wannan maudu'i kenan.
Bari ka ji abin da wani malami yake cewa.
Ya zagi manzo Allah Sakkwato. Sakkwato ya yi rubutu ga Facebook. Ya faɗi maganganun da ba su da daɗin faɗi game da annabin rahama. Kuma cikin Sakkwato nace amma ka yayi kure. Ai ba Sakkwato ake irin wannan shiga ta mu kashewa muka yi. Mu akan manzon Allah ya kan mu kashe. Don haka du ba Kano ba ce, Kano ƴan kasuwa ne. Shi yasa kaga an ce ma manzon Allah ɗan luwaɗi, an tsaya ana jayayya. An ce ma
Kaga a nan mutumin nan ya surfa ƙarya kamar yadda ya saba.
Ban fahimta ba.
Ka gane?
A Sokoto kwanan nan ma an zagi manzon Allah.
Shine yanzu yake magana cewa wai wani ya zagi manzan Allah a Sokoto, kuma an kama shi, ya ce in an sake shi to a je a bi shi a kashe shi. Haka ya ce. Kaga kenan ba hukuma ba gwamnati.
Kuma yana maganan
Maimakon wanda ya zagi annabi a masa nasiha har ya tuba. Tsaya ka ji, maimakon wanda ya zagi annabi a mai nasiha ya tuba, yanzu abin da ake so shine a kashe shi. In aka kashe shi, sai wasu su ce lallai addinin musulunci ba rahama. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, ka kaddara cewa ba a samu dama aka kashe shi ba, sai wasu kamar Kirista sai suka samu dama sai suka ɗauke shi, sai ya wuce wata ƙasa.
Babu babu. Na'am.
Shi wannan zai komo musulmi ko ba zai komo ba? Ba zai taɓa zamowa musulmi ba.
Taɓa zama musulmi. Kuma
Kuma zai zamo abokin gaban musulmi ne.
Kuma yana malam yana cewa Kano 'yan kasuwa ne.
Eh, shi ai ya iya zagi wannan mutumin, ka gane? Kuma ya ce wai a Kano an ce ma annabi ɗan luwaɗi, kuma ƙarya ya yi.
A Sokoto.
Yana ishara ne zuwa ga maganan Malam Abdul Jabbar. Shi Malam Abdul Jabbar ba cewa ya annabi ɗan luwaɗi ba, ƙarya ne ya masa. Kuma dama maƙaryaci ne wannan mutumin, don har ma annabi yana ƙarya, don ba dan Ku ba mu wani lokaci nan gaba za mu samu gun da ya yi ƙarya ma annabi cewa wai annabi yana yin zagi. Haka ya ce.
Insha Allah. Insha Allah.
Kaga duk wanda ya ce ma annabi yana zagi kamar ya ce annabi fasiki ne, domin annabi ya ce sibabul muslimi fusukun, zagin musulmi fasikanci ne. Saboda haka wannan makareci ne ya ce wai an ce ma annabi ɗan ludu, wannan ƙarya ne.
Fasikanci ne.
Ba zai yiwu kowaye shi mutum ya zo wurin karatunsa ya ce ma annabi ɗan ludu a ƙyale shi ba a garin Kano, ba 'yan kasuwa ba, ko su ne 'yan Dubai.
Eh.
To a nan kaga har ta 'yan Kano ma ya zage su, ya ci mutuncinsu.
Na'am. To insha Allah.
So kaga wannan mutumin abin da yake nema, yana nema ne ya maida Najeriya ta zamo ƙasan da ba doka. Kawai a dinga ɗaukan matakai. Dama ya taɓa faɗa shi ɗan Boko Haram ne, ya taɓa faɗa haka da bakin shi.
Dan Boko Haram ne.
Haka ya faɗa. Kuma ya ce ‘yan uwansu ne. So an bar wayannan mutanen yanzu su ne suke abin da suka ga dama, su zagi annabi su ce wani ya zagi annabi, su ce annabi yana zagi su ce kuma wani ya zagi annabi. Yanzu inda gaske ne ba dan ƙarya yake yi ba da ya ce su a Sokoto kashi kisa suke yi in aka zagi annabi. To tambayan da nake so na yi a nan shine, sun kashe shi Malam Jega wancan?
A sam sam ba mu ji wannan.
To kaga ashe makaryaci ne wannan mutumin. Ban cika amfani da kalman makaryaci ga mutum ba, amma wannan mutumin tacaccen makaryaci ne. Ya ce su kisa suke a Sokoto, yanzu ya tabbata ga wanda ya zagi annabin amma ba a kashe shi ba saboda shi ɗan izala ne. Har sai da kansa daga baya ya zo ya tuba. Ashe kaga ƙarya ne, ashe ba kisa ake yi ba.
Ba kisa ake yi ba.
To wannan shine, saboda haka ina ganin Malam Aliyu za a iya buɗe ainihin phone in akwai tambaya ɗaya biyu sai a yi insha Allah.
Insha Allah ƴan uwa, kamar yadda kuke sauraro kuna tare da Sheikh Umar Suleiman, ya gabatar da jawabai masu muhimmancin gaske akan wannan muƙabala da aka yi tun daga farko, kuma yana da kyau ku yi sharing a yi da ƴan uwa kuma su ƙara ji, ku gayyato mana ƴan uwa da abokan arziki a wannan shafi na Muhammadu Rasulullah TV. TV ta kowa da kowa, ɗan izala tashi ce, ɗan ɗariƙa tashi ce, ɗan shi'a tashi ce, wannan TV ta kowa ce. Muna fatan za mu rinka kawo muku shirye-shirye akai akai insha Allah. To kamar ba a sa number ba akai, amma zan karanta. Zan karanta, ban sani ba ta WhatsApp za a bayar ko wanda za a kai tsaye, tunda kaman muna Najeriya, amma ban sani ba. To kamar a bada zai fi sauƙi ko? In mutum a WhatsApp sai ya zama ya kira WhatsApp. To ta WhatsApp ɗin 081 01 234 648. Zan ƙara maimaitawa. 0 1 2 3 4 6 4 8. Ƙara nanatawa so uku kenan. Afuwan, saboda ba mu riga muka ɗora number wayar ba da zai zama to ba sai an abun nan nata ba. 0 0 1 0 1 2 3 4 6 4 8 ce number da za a iya samun mu kai a wannan shafi na Muhammadu Rasulullah TV. Zai zamanto insha Allah an wajahar da an amma malam tambayoyi a wannan maudu'i mai muhimmancin gasken gaske, saboda ba wanda bai son adalci cikin al'umman nan ko son a masa adalci. To ya kamata amma Sheikh Abdul Jabbar, Sheikh Nasiru Kabara adalci kamar yadda aka ma wasu malaman, wasu ma da basu iya hituwa su tuba ba, an iya kuma a ƙyale su zuwa yanzu kuma suna hulɗewa su cikin jama'a. Ya kamata al'ummar duniya, al'ummar Kano, al'ummar da duke kallon mu, a kowa ya sa zuciyarsa adalci. Ba wanda bai so a masa adalci. Shi wanga bawa har an zo an yi muƙabala, in ma misali muƙabala an kada shi ne ko ba a kada shi ba ne, ya hito ya tuba, ya jaye kalmomin da aka ce ya yi amfani da su ga annabi. Ko an ya jaye wannan. To ya kamata al'umma a yi haƙuri.
A yi haƙuri da masa raddi, a yi haƙuri kowa kamar yadda ina jin kowa mai iya yin laifi ne, kowa mai iya kuskure ne, kamar yadda shi Malam Abu ya faɗa in kun saurare sa. Kowa ɗan adam zai iya yin kuskure, kuma in an tuna ya gyara, dole an ƙara tusanci, sai an maki, sai an gami ne, bai da kyau haka nan. Ita shari'a ta don ta gyara wasu ɗabi'u kuma tana kan gyara. To insha Allah kamar ƴan uwa, insha Allah kamar layin da aka bayar ba saboda
In akwai matsala ba a riƙe layin ba, shikenan za ku iya sallaman mu.
A afuwan malam, ba za mu in kuma na kira ne wanda za ku iya kira kai tsaye, shi ma za a baku, wanda za ku iya kira ba ta jikin WhatsApp ba. To insha Allah kamar ga wani ɗan uwa ya kira. Assalamu alaikum. Malam, barka da warhaka. Alhamdulillah malam, ya ƙoƙari, ya himma. Muna tare da wa? Na'am, kuma malam, muna tare da wa daga ina kuma?
Sunana Adamu Muhammad, dan cikin Kano ne, amma yanzu Lagos tare da iyalaina.
Na'am malam, muna ma barka da zuwa wannan shafi mai albarka na Muhammadu Rasulullah TV. Kana tare da babban malamin mu Sheikh Tahir Umar Suleiman Bauchi akan maudu'i da ya gabatar yanzu. Ina sa ran ka ji duka abin da ya faɗa.
Kwarai da gaske na ji da abin da ya faɗa. Da farko ina miƙo gaisuwa ta da ban gajiya zuwa ga wannan babban shehi sayyidi namu.
Na'am.
Ina amsawa.
Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya kare shi daga sharrin masharranta.
Amin, amin, amin.
Amin ya Allah.
Ko ya faɗa dama mun riga mun san
Na'am.
Saboda ba yanda za a yi a ce a tsiye Abdul Jabbar, a ce a cikin maganganunsa awa 3, awa 2, a ce ya ba da hujja a duk tambaya da ce a minti 10, ba zai yiwu ba.
Na'am.
Kuma a bakin haifan ya fito ya ce an yi masa tambaya ya ce annabi ba shi da albarka. Shi ma a ina aka
Iyazu billahi. Ba shi da albarka.
Kwarai da gaske mutum idan ya idan da Allah ta roƙi Allah ya ce Allah kai mun dan annabi, sai ya ce a'a ai Allah kai mun dan albarka annabi, sai ya ce a'a ai annabi ba shi da albarka. Mun ji da lafazi ina da bidiyo da buga.
Malam malam Na'am.
Zan iya duba. To ka ji irin waɗannan maganganun da dama da suka faɗa, kuma kamar maganar da ya faɗa cewa Bello Yabo ya ce annabi yana zagi, dan haka su ma an taɓa su dole su zagi.
Na'am.
To ka ji mun ji da bakin Bello Yabo, shi ma ya faɗi wannan maganganun da dama cikin maganganun su, dukkan waɗannan maganganun faɗa mutum ba maƙiyin ne, ba maƙiyin Allah ba. Wannan magana ce ya fito zo yi akan wannan shafi naku mai albarka, magana ta gaskiya wanda duk wanda yake da gaskiya ya zama dole ya rusuna kan waɗannan maganganun.
Na'am. To malam, afwan.
To ya
Afwan, wani malami ne ya ce annabi baya da albarka?
Sani ai Sani ya haifan.
Ah, Sani Yahaya Haifan na Kano.
A'a, ba na Kano ba, na nan dai a nan da yake nema nan dai wani garin Sokoto, abin nan birnin Kebbi ne ko Sokotawa ke.
Na'am. Malam, kana da audio ko bidiyon?
Ina da audio, zan turo ma audio in matsa ma ka ji, zan turo ma.
To insha Allah.
Bari in na zan turo ma ka buga clip ɗin, za ka ji abin da ya faɗa.
Ya billahi.
Kwarai da gaske, kuma sannan wayannan mutum da ya faɗa, malam Allah saka masa da alkhairi, dama abin da
Haka ne.
Amin.
sai ma kenan manyan malamai jigaji irin su su da wani a Najeriya, saboda sakamakon makiya annabin salafawa su za su riƙa yawo da hankalin jama'a, wallahi wallahi za su kai mutane su baro su.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Wa iyazu billahi. Insha Allah malam, muna godiya sosai. Akwai masu kira, afuwan malam. Afuwan ƴan uwa na ta kira.
To Allah ya Allah ya saka malam da alkhairi, Allah ya saka.
Amin, amin.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Gode sosai.
Mala Aliyu, abin da ya faɗa ɗin haka ne, na taɓa ji ni ma yadda wani malami ɗin ya ce haka.
An tambaye shi ne za ka iya addu'a ka ce albarkacin manzan Allah, ya ce a'a, ba za a faɗa haka ba saboda manzan Allah baya da albarka. Albarka yana wurin Allah, haka ya ce. Ya ce albarka yana wurin Allah, haka ya ce, ni na ji da kunne na. Amma ba a zo aka titsiye shi ba.
Na'am, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa
Malam, muna magana daga ina, magana daga ina, wane ne kuma?
Barkan ku da war.
Barka ka dai.
Sunana Isa Abdullahi.
Malam Isa Abdullahi, barka daga Malam Abdullahi, Malam Isa Abdullahi.
Sunana Isa. Daga Jamhuriyar Kamaru.
Ok, daga Jamhuriyar Kamaru. Muna ma barka zuwa wannan shahi mai albarka Muhammadu Rasulullah TV. Muna tare da babban malaminmu Shehu Sheikh Tahir Umar Suleiman Bauchi, yana gabatar da maudu'i akan tuban Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara. Zaka waje har zuwa wata tambaya kake da ita zuwa ga malam?
Eh to, a gaskiya na ga maudu'in ya mun na ya burge ni.
Na'am.
Sannan kuma lamari na shi Sheikh Abdul Jabbar lamari ne wato da ya riga da ya faru a gaba shine yanzu ya kamata a ce a mai da hankali a kai.
Na'am. Na'am, kamar me kenan malam?
Sosai.
Sosai. To a hakikanin gaskiya abin da yake faruwa a yanzu, kaga ni a yanda nake kallon lamarin, ba wai ni ina kallon yanzu ba matsalan da ya riga da ya wuce ba ne. Wannan matsalan ya riga da ya wuce, kamar maimaita wasu kalmomin da ake yi ma shi ni a yanda nake ɗauka ma shi ma wani wato sabon
Abinda malam ka faɗa kenan, kamar abinda malam ka faɗa kenan ko?
Haka ne, haka ne.
Haka ne. To sai abinda kuma yanzu farko mu kalli wa'in to suka yi ruwa suka yi tsaki a daga wajen muƙabalar da aka yi a Kano, da irin rashin girmama manzon Allah da gwamnatin Kano ta nuna.
Na'am.
To ba ɗan siyasa ba ne.
Na'am.
Amma ko da ɗan siyasa ne ma, nan siyasa da 'yan Najeriya kaga ba zai yi ba.
Sam sam sam.
Gwamnatin Kano ba ta daraja manzon Allah muƙabala ma na farko.
Ba ta daraja manzon Allah, abuwan Malam Isa. Ka ce gwamnatin Kano ba ta daraja manzon Allah ba wurin muƙabala ɗin.
Kwarai da gaske.
Na'am. Kamar ta wace fuska kenan?
Eh to, ta kowace fuska, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama irin hidiman da manzon Allah ya yi wa al'ummarsa.
Na'am.
Kuma mutanen Kano suna daga cikin al'ummar manzon Allah.
Sallallahu
Ai bai kamata a ce a saka wa manzon Allah da irin abin da gwamnatin Kano ta yi ba, amma mutane ba za su fahimce ni ba, su barin zo kan point ɗin abin da nake so na faɗa.
Yawwa, kyau malam.
Ita gwamnati ta saka muƙabala, an zanna da a muƙabala, amma shi wanda ake tuhuma ya yi ƙorafin minti 10 ya yi masa kaɗan. To har wani a cikin wanda suke gabatar da muƙabalan nan, Kabiru, Sheikh Kabiru Abdulhamid.
Ok, Sheikh Kabiru Abdulhamid daga gehen Izala kenan.
Daga gefen Izala ya ce lallai wannan magana shi zai bi Abdul Jabbar in ya yarda gida su yi muƙabala. Kaga an shi ma ya yarda cewa lallai lokaci ya yi kaɗan.
Zai bi a Malam Abdul Jabbar har gida.
Muƙabala wato kenan lokacin ya yi kaɗan ɗin kenan.
Ya faɗi wannan.
Yawa, to saboda wato ya lura cewa lallai ba a bada lokaci ma Abdul Jabbar ba. To abin da ya san ce gwamnatin Kano bata daraja ta manzon Allah ba, wai duk girman nan duk masoyan manzon Allah da suke cikin Kano nan ba za a iya saka lokacin muƙabulan nan a wata rana ba sai lokacin da gwamnati ba ta da aiki, wato ran Asabar da Lahadi gwamnati ba ta aiki.
Ran Asabar. Na'am.
Don haka bari a saka ran Asabar, wato gwamnati ba za ta iya barin aikin ta saboda darajar manzon Allah ba, a kare darajar martaban manzon Allah.
Manzon Allah.
Gwamnati ba za ta iya barin aikin ta ba sai ta saka abin.
Na fahimta, na fahimta. Na fahimta.
To gwamnati sai ta zo ta saka lokacin wani iri.
Bayan ta saka lokacin wani iri, sai ta zo kuma ta bayar ɗan wani ɗan lokacin da za a zauna a tattaunan, lokacin baya da tsawo. Aka samu
Na'am. Afuwan.
ƙorafi a ɓangaren Sheikh Abdul. To da kamata.
Na'am, ci gaba kar magana, ci gaba.
Na'am. To da ya kamata a ce a bar Sheikh Abdul Jabbar, a ba shi cikakken lokaci, sai lokacin da Sheikh Abdul Jabbar a wajen ya ce, eh, lallai na gamsu, na yi kuskure, na yi tuntuɓen harshe ko kuma na yi kuskure.
Na'am. Na'am.
To an tabbatar da cewa lallai an samu hujjoji sosai a wajen Abdul Jabbar. Duk da ni da nake magana ba wai ina goyon bayan abin da Abdul Jabbar ya yi ba ne, ni ɗan ɗarikan Tijjaniya ne.
Na'am.
So
Ah, malam, kai ɗan ɗariƙan Tijjaniya ne.
ma Abdul Jabbar ya yi kuskure.
Na'am.
Kwarai da gaske. To yawa, ni kuma na tabbatar cewa akwai kuskure, Abdul Jabbar lallai ya yi kuskure.
Na'am.
To tun da har yake har suka yarda cewa a zanna muƙabula da shi.
Na'am.
To a ba shi lokaci. To amma alhamdulillahi, wato tsoron da na ji a wannan ranar, idan wani abu ya sa ya faru a
Na'am. Assalamu alaikum.
yake cewa shi masoyin manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa alaikum salam, ba a ji na ne?
A ina jin ka magana, ci gaba, amma afuwan da yake akwai ko ta kira. Afuwan a dan insha Allah don a ba su dama su ma su ce wani abu ko su yi tambaya zuwa ga malam.
Okay. Eh to wato to masha Allah. To wato kaga da wani abu ya faru a ce Allah ya kiyaye shi, shi Abdul Jabbar lokacin ko a ce ya haɗe ransa ya rasu ko kuma wani abu ya faru, to idan Abdul Jabbar ba shi da kansa ya fito ya tuba kamar yau kamar yanzu yanda ya tuba, in ba shi ya tuba ba, wa'innan sauran mabiyansa wa da ya zo ya musu wa'azi su yadda cewa malamin su yayi kuskure?
Ah, okay. Eh, na gane. Babu, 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 babu.
To kaga da an samu wata matsala da gwamnatin Kano ta jefa al'ummar manzon Allah a cikin matsala.
Kuma cikin kuma wata damuwa. Gaskiya ne kola. To muna godiya sosai, Allah saka da alkhairi.
Yawa to sai
Ɗan uwa dai da ta bugawa insha Allah malam, muna godiya sosai.
yawa to sai ina so ku dan to salama alaikum, taimaka min da ɗan lokaci, ina da wata ta cewa kaɗan.
To afuwan, to malam, amma kola na ta kira saboda ɗan ba su dama, kuma wasu na cewa a maimaita masu nambar waya.
Eh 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 ayi haƙuri watakila eh ayi haƙuri, watakila in faɗi abin da wani kolan zai zo ya faɗa, watakila sai ka ga na wakilce shi, ayi haƙuri.
Insha Allah.
To muna jin ka.
Kuma
Ayi haƙuri.
To insha Allah.
To abin da nake so, shawarar da nake so in bayar shi ne mutane su taka tsantsan.
Oh.
Yan izala suna cikin wannan abun, suna amfani da wannan abun da ya faru, suna neman gindin zukatan almajiran Abdul Jabbar da sauran mutanen da ba su fahimci ina yan izala suke so ba. Don wannan muƙabalar da aka yi, su yan izala sun yi abin da zuciya ɗaya ba wasunsu, amma ta su kuma sun yi tsakani da Allah. Amma a daidai wannan lokacin yan izala duka sun riga da sun zuzzuba, wato sun tuttura da takardunsu na neman masoya Abdul Jabbar su dawo ɓangaren su. To mutum ya kiyaye ba shi ne kalaman da manzo
To ma afuwan malam, afuwan ka ɗauko magana mai nauyi. A malam, kamar afuwan ka ɗauko magana mai nauyi kuma kola na ta kira ƴan uwa dai. Insha Allah dai za mu iya samu wata rana in an zo. Insha Allah su malam su dawo su ƙara ma mutane bayani.
To ba damuwa, an nan gaba ka zo don maganganun da yake yi masu amfani ne malam.
Suna da amfani sosai sosai. Insha Allah a ɗan a ga maimaita ma wasu namba ɗin kuma a ɗauki kiran wasu ɗin insha Allah. A yi haƙuri. Muna godiya sosai sosai da kiran wannan gidan
To to ba
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
TV ta Muhammadu Rasulullah. Allah saka da alkhairi.
To masha Allah.
To mun gode. To insha Allah kamar yadda 'yan uwa ke ji kuma suke so a maimaita musu a wannan number, ita ce 0 0881 081 0 1 2 3 4 6 4 8 ita ce lambar da za a kira insha Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kola, barka da warhaka. Barka da warhaka kola.
Kana magana da Abubakar Musa daga jihar Kano.
Ok, Malam Abubakar Musa daga jihar Kano, barka da zuwa wannan shafi mai albarka na Muhammadu Rasulullah TV. Insha Allah muna tare da babban malamin mu Sheikh Tahir Umar Suleiman Bauchi, wanda ya gabatar da du'i akan tuban Malam Abdul Jabbar, wanda insha Allah duk tambayar da insha Allah ga su malam nan.
Mai barka da zuwa malam.
Yawwa, barka.
Ina amsawa.
Assalamu alaikum kola.
Yawwa malam, a hakika zaman da aka yi an yi zama na rashin adalci da zalunci da aka yi wa Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara.
Ya salam, ya salam. Na'am.
Don haka wannan zama mun riga an shirya kaidi ne da makirci wanda dama sun gaji wannan.
Na'am.
Ko kuma a hakikar gaskiya ba wani abu muka samu ba illa yaƙini a yanzu.
A yaƙini da malam, afuwan malam, yaƙini kamar da me?
Malam, mun ƙara samun yaƙinin cewa lallai malam akan gaskiya yake kuma gaskiya ya nufa da al'amuransa.
A Sheikh Abdul Jabbar kenan. Sheikh Abdul Jabbar kake magana?
Yawwa, ina magana akan Sheikh Abdul Jabbar.
Na'am. Na'am kola.
Yawwa, ya nufi Allah al'amarinsa, mun ƙara samun yaƙini a tattare da shi, don haka muna mai addu'a da fatan alkhairi.
Na'am.
Allah ya kiyaye shi dukkan sharri.
Amin, amin, amin kola, muna godiya sosai da kiran wannan shafi na Muhammadu Rasulullah TV. Insha Allah.
To, Malam, akwai maganganun da waɗannan bayan Allah suka yi, musamman ɗaya wadda ya sauka kafin wannan. Ya ce shi ɗan Tijjaniya ne. To irin wayannan fa, Malam Aliyu, suna da yawa. Wayanda yake 'yan Tijjaniya ne amma suna so a yi adalci wa Malam Abdul Jabbar. Har a 'yan Izala ana samu. Kuma har a 'yan Shi'a ana samu. Saboda haka akwai a kowane ɓangare akwai masu son a yi adalci. In ka lura ni ban yi magana akan yanayin zaman ba a yi. Ba don wani abu ba, saboda abubuwa masu yawa ne suka faru a zaman wanda yake ba ma lokacin magana a kai. To ka amsa.
Assalamu alaikum kola.
Wa alaikum salam Malam Aliyu, da fatan an lafiya.
Alhamdulillah kola, kana kira daga ina ne kuma meye sunanka kola?
Kana magana da Idris Rabi daga Ondo.
Ondo, insha Ondo. To insha Allah Malam Rabi'u, barka da zuwa wannan shafi mai albarka na Muhammadu Rasulullah. Insha Allah.
Idris Rabi, da farko da ina babban bakon barka da zuwa, sannan ina masa a huta jiya.
To alhamdulillah.
To ina amsa wa Malam Rabi'u, Malam Idris Rabi'u.
Malam Rabi'u.
Kamar yadda malam ya yi mana bayani akan wannan mutumin da ya danna maganganunsa, Bello Yabo kenan.
Na'am.
Kaga duk abin da mutum ya faɗa ya tabbata annabi ya gaya wa.
Na'am.
Kaga shi ma sai mu la'akari da maganar da ya faɗa cewar a Kano an ci annabi ɗan luwaɗi ba ɗau mataki ba. Kaga shi ma sai mu ji to shi ma wannan lafazin ya
Malam, a Kano an gaya ma manzon Allah.
Ya yi abin da Bello ya faɗa wanda malam ya danna mana muka ji.
Na'am.
Yan kasuwa ne an ce annabi ɗan luwaɗi ba wanda ya ɗau mataki.
Na'am.
To kaga in dai har cewa misali zai sa a ce mutumin da ya ɗauko magana iya misali yana sharhi a ce wannan magana shi ya faɗa wa annabi.
Na'am.
To shi ma ba zan iya cewa wannan maganar da ya ce a Kano an gaya wa annabi ba. Kaga shi ma ba mu iya cewa shi ma ya faɗa wa annabi.
Gaske ne Allah, da gaske ne sosai haka.
To duk za a dinga irin wannan kuma abin da ya faɗa mana, wallahi malaman ƙasar nan ɗaya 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 wanda za su wuce a wannan abu na ɗaya kenan.
Gaskiya.
Abu na biyu.
Gaskiya ne Malam Idris.
Na'am.
Abu na biyu wanda nake so jama'a su gane cewa abubuwan cikin planning kamar yadda ya faɗa mana.
Na'am.
Duk mutumin da ke da babbar waya idan ya koma ya bibiyi jarida TV Sokoto zai ji bayanan da Bello ya yi a ranar Juma'a na cewa gobe a yi waya Abdul Jabbar, Allah Ubangiji ya sa gwamnatin kar ta sa a kashe Abdul Jabbar.
Eh, lalle mun ji labarin, mun ji labarin, mun ji labarin.
Bayan haka wannan turo ma wannan bidiyon za ka mana turo ma shi wannan bidiyon.
Okay.
Domin ka ƙara
Okay.
Wannan abu dai wanda kowa ya san tsara shi aka yi. Sannan abu na uku da nake so mutane su gane.
Wannan muƙabala ya zo ne domin ya ga yadda Abdul Jabbar zai kare kansa.
Na'am.
Magana musamman da kan maganganun da daddaɗe ka gwamnati. Ka ci ɗan minti 10 kake so yau duniya ga cikakken bayanin da za ta gamsu. Da ce wannan kake kai gaskiya ne.
Na'am.
Idan ma adalci aka ce to an ma adalci zo sai ma adalci kuma a bashi lokacin da zai ishe shi. Kaga amma mai ta inda zaka san tsara abin da aka yi abu ne wanda yake minti 10 ake bashi, abu na ɗaya kenan a ciki. Abu na biyu, duk abin da ya yi alƙali nuna amma idan ya yi abin da alƙali yake fa alƙali zai ce ya yi daidai. Sannan alƙali da ya tashi ba mu revol ya ce Abdul Jabbar bai amsa tambaya ko ɗaya ba.
A wurin Malam Abdul Jabbar amsa tambaya ba?
To amma kuma me ɗaya ba, haka alƙali ya ce ba yana ba gwamnati ya ce bai amsa tambaya ko ɗaya da wannan malamai suka yi masa ba, kuma aka saurara za ka ji wannan magana.
Na'am.
Amma abin da nake so mutane su gane, su ba wannan mutanen ba hadisan nan da malam ya ɗauko suke ɗaukowa su ce wannan hadisin da ka faɗa ƙarya ne ba shi wata magana ce da malam yake shakki a kanta. Kamar wannan misalin da ya na cewa misali kamar ba ma guje, sai a ce ina ba ma guje a hadisin.
Haka ne.
Na'am.
Wannan kowa ya gani ya san wannan tambayoyi ne na rashin hujja. Idan magana ba sai a tattauna kan wannan hadisin. A to ka ce kaza, ka ce kaza, wannan hadisin kwata kwata ma ba haka yake nufi ba. To amma kaga ba a yi wannan ba.
Na'am. Ba ya sam sam.
To wannan da gaskiya shi ne abin da ake amfani da shi ne sanar da duniya cewa wannan abin dama abu ne wanda dama ta tsaro shi kai. Inda an so a kare ma'aikin sallam kamar yadda suke faɗa ake kuma ikirari.
Na'am.
Ai ya ce a bashi isasshiyar dama zai fito da lafazan da suka fi wa'anda ake tuhumarsa a kansu, to me yasa ba a bashi wannan damar ba?
To kana tsammanin ba su gaya masa ba cewa minti 5-5 ne, ko sai lokacin da ya zo ne suka sanar da shi minti 10 zai yi yana amsa tambaya ne? A tun
Eh, suka ce dama can abu ne wanda aka tsara shi wanda sai da aka shigo aka karanto dokoki zai amsa minti 10.
Na'am.
Sannan kuma ina so ka bibi wannan, akwai bidiyo wanda BBC suka fita a ranar da Jabbar yake gaisawa da Baba Impossible a wajen taro kafin a shiga ciki kenan.
Na'am.
A wannan wajen za ka yi Baba Impossible yana shaida wa Malam Abdul Jabbar babu live, babu recording, gwamnati ce kaɗai ba ta recording. Ga kenan bai san cewa ba live ba recording ba sai da ya zo wajen.
To Malam afuwan, menene hikimar na cewa ba recording ɗin kuma ba live?
To abu ne wanda za ka san cewa a tsare yake idan ka koma ka bibiyi sanarwar Baba Impossible ta ranar Alhamis.
Na'am.
Ya ce wannan muƙabala an tsara ta ne akan tsarin wancan, kawai malamai ne dai ba a gayyato na wajen Kano ba.
To insha Allah malam, muna godiya, ƴan uwa na kan layi suna son su kira. Allah saka da alkhairi.
To, lallai Malam Aliyu, wannan bawan Allah ya yi kawo maganganu masu yawa masu amfani kuma. To, amma dama da yake ban ma shiga cikin tafsil ɗin muƙabala ɗin in yi bayani akan me ya faru ba. Wasu suna ga dama ba ma muƙabala aka yi ba. Saboda yanzu misali Sarki Zaki, ko da ba a ba wa Malam Abdul Jabbar awa ɗaya yana magana ba, amma yana da kyau in ya yi ƙorafi akan minti 10 da su ɗan ƙara masa ko da ya kai minti 20.
Da gaske ne haka, haka, haka.
Ka fahimta?
Na'am.
Inda a ce ya san maganar minti 10 zai yi, to da ba zai je ebo wa'annan littattafan ba. Wannan haka hankali yake hukuntawa.
Lallai ya faɗa cewa ya ɗebo littafi sama da 500 ko ƙasa da haka ne?
So kaga akwai wannan. Don haka Sarki Zaki, abin nan Malam Aliyu, ba mu ma shiga tafsil na bayanin ba ai. In ka lura kawai muna magana ma akan tuban ne. Saboda shi wannan abun ni tun da nake ma ban taɓa ganin wani zama da aka zauna aka ce wai ga wani alkali wadda shi alkalin shi zai hukunta zaman ba. A so da dama alkalin zama yakan ba da mintoci ne ya ce kai kai minti kaza, wannan ya minti kaza, shikenan. Amma ba wai in an gama ya ce wane ya ci nasara, wane bai ci nasara ba. Kowa dai shi kowa ne yake da daman yayi sharhin da ya ga dama, ya fahimtar da ya ga dama.
Insha Allah, kamar yadda ƴan uwa ka neman number waya za a ƙara maimaitawa. Afuwan, mun yi kuskure ba mu sa ta ba ne tun farko. Insha Allah 081 01234 648 ita ce number da za a kira kai tsaye. Zan ƙara maimaita number ɗin: 081 01234 648. Zan ƙara maimaita saboda a yi so uku ko saboda al'umma ya zama an iya abun nan, amma insha Allah za mu gyara wannan matsala ɗin. Namba dai ɗin ita ce 081 0 1234 6 648, 648 ita ce dama, ita ce number da za a kira kai tsaye samun mu. Muna tare da Sheikh Tahir Umar Suleiman Bauchi daga ƙasar Bauchi. Yana wannan maudu'i ya fitar da abubuwa sosai, kuma 'yan uwa gwargwado wasu sun gane irin wannan kira da shi Sheikh Abdul Jabbar, Sheikh Nasiru Kabara ke yi, kuma wasu ma sun fahimci irin kalmar me yasa mi akan ma me ya tuba. Ko ina sa ran 'yan uwa sun gane wannan akan me ya tuba. Kalmomin da aka cewa ya ma ma'aiki ne, ya wannan kalmomin sun motsa zukatan muminai, sai sun kaji bai daidai ba. Kuma zuwa yanzu Malam Sheikh Tahir ya kawo wasu jawabai na wasu malamai waɗanda daga gehen Izala ya kawo jawabansu inda suka lalle shi ma wanga cin mutunci ne. Duk wanda ya saurari program ɗin ga tun farko zuwa yanzu lalle zai gane cin mutunci ne waɗannan kalmomin da malaman suka yi amfani da su. Kamar wani ma daga cikin malaman Izala da ya tuba yana raye yanzu, kamar shi Sheikh Abbas Jega, kun ga ya tuba kuma an ban maganan ma. Ya kamata shi ma Sheikh Abdul Jabbar mutum ne wanda in an masa adalci, to ya kamata shi ma ya zama an ce maganganun sun jaye, an kama wani abun daban, saboda addinin Musulunci bai kamata a ce an riƙe ba ko don a harzuka mabiyansa, ko a ce ai an fi shi gaskiya ko an fi shi miye ne. Ba wanda ya fi wani gaskiya sai wanda ya cika da imani kuma ya cika akan tafarkin da manzon Allah ya bar wannan al'umma akai. To insha Allah 'yan uwa ba zan cika ku da surutu ba, kamar ina ƙara nanata number waya ɗin, zan ƙara nanata muku number waya ɗin 081 01234 648 ita ce number wayar da za a iya kira kai tsaye. Kuma insha Allah kamar lokacin mu yana karatowa na gama wannan program.
To, Kafin wani ya sake kira.
Insha Allah kamar yadda na faɗa, wannan gidan TV ne na kowa da kowa. Lalle ba wani ɓangaranci ko wani abun da ya shafi wannan, babu. A duk wanda ya san cewa wannan suna da aka saka ma wani gidan TV saboda rahama ne, shi annabi rahama ne. Annabi bai taɓa koran wani ba daga cikin sahabbansa, dun ko bai fahimce sa ba, ko dun yana yaƙarsa, ko don wani abu. A'a, annabi na kowa ne. Ina sa ran yan uwa an fahimta, annabi na kowa ne, ba wai na kahfi ba, na yan Ashabul Kahfi ba ne, na kowa da na yan ɗariƙa ne, na kowa ne shi annabi. Ya kamata yan uwa mu fahimci wannan sosan gaske, mu iya fahimtar wannan shafi. Malaman ma Izala ɗin, duk wani malami da kuke ji zai kawo muku shi ya muku karatu a wannan shafi mai albarka, saboda albarkar suna. Kowane malami yana da, mu ba mu da bambancin wani malami ko wani abu makamancin wannan. A yi haƙuri, ba mun kawo, kowa yana da ‘yanci cikin addini ya faɗi fahimtarsa ko ya faɗi abin da ya ga cewa al'umma in aka gaya masu wannan zai zama sun faɗaka, sun dawo cikin hayyacinsu. To zuwa yanzu al'ummar musulmi za mu ba malam dama don kamar yana son ya ce wani abu. Malam, bismillah, akramakallahu.
To, na ce kafin a sake kira, ina so in sake ɗan waiwayawa, akwai maganganun da na ga wasu bayan Allah sun yi wadda nake so in ɗan yi sharhi a kai. Da gaske ne manzon Allah ba a bashi abin da ya dace a bashi ba. Yana da kyau ne matsayin da ya dace a bashi.
Na gane.
Yana da kyau tunda akan manzon Allah ake a yi zaman da akalla zai kai sati ɗaya ne. Ko da kuwa za a dinga yi a tashi, In ma ba za su iya yi a duk ranakun ba, a yi ranar Asabar da Lahadi. A fara tun daga ƙarfe 9, kar a tashi sai ƙarfe 6.
Abubuwan ‘yan uwa kamar
Wani satin ma a yi, akalla a yi kaman wata ana yi, kaga kaman zai zamo kwanaki biyu so huɗu. To wa'annan adadin kamar shida kenan, 16 kenan, kwana 16. To wa'annan kwanakin, ko kuma in ce wa'annan kwanakin aka ɗiba, duk abin da ake so a faɗa za a faɗa. To amma in aka zo aka yi abu ya zamo cewa wasu suna ƙorafi
Sosai sosai, tunda malam kana korafin, malam kana korafin cewa ya kamata a zaman bai kamata ya zama rana ɗaya ba ne.
akan ce Ai bai ma ba ma rana ɗaya ba ne ma wannan zaman, ƙasa da rana ɗaya ne.
Na'am, akaramakallahu.
Saboda rabin rana ne.
Rabin rana ne, akaramakallahu.
To an fara da ƙarfe 9 nake tsammani ko 10, an tashi ƙarfe 1.
Na'am. A rabin rana ne, rabin rana ne, lallai haka ne, akaramakallahu. Assalamu alaikum.
To wannan shine matsalar da ake samu.
Na'am.
Wa alaikumus salam.
Na'am, ina jin ka malam.
So ala ayyi halin ba a ma cika cikakken kwana ɗaya ba, Malam Aliyu.
Na'am.
To tunda ba a cika cikakken kwana ɗaya ba, ni gani nake yi kaman ba a ba ma abin hakkinsa ba. To amma ba matsala.
Na'am.
Bayan an gama ɗin, abin da suke so ɗayan biyu ne dama. Ko ya ce shi bai tuba ba, yana kan abin nan ɗinsa, sun ga dama su hukunta shi, ko kuma ya tuba shikenan, case close. To ya ce ya tuba, ya janye wa'annan kalaman da ya saba misalai da su. Amma ba zai iya tuba ma hadisan ba, saboda ba shi ya rubuta ba kamar yadda na faɗa.
To akaramakallahu, kamar ni in
Shi hadisin cewa a cikin awa ɗaya manzon Allah yana bin kan matansa, ko ya ba da misali ya ce ana nufin kamar sai ka ce bunsuru, ko bai faɗa haka ba, duk wanda ya ji hadisin zai iya tunanin da ya yi a cikin ƙwaƙwalwarsa.
wa iyazu billahi.
So wannan shine. Sannan hadisai da suke cin mutuncin manzo Allah, ɗazu na kawo ai cewa an ce iyayensa suna wuta, wannan cin mutuncinsa ne.
Gaskiya. Eh, wa iyazu billahi.
Sannan akwai hadisin da aka ce annabi ya ce, kuma ya tabbata ya ce cewa sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Zagin musulmi fasikanci, ya karsa kafirci. Kuma aka zo aka nuna annabin ya zo ya samu wasu sahabbai ya zage su, ya la'ance su, kuma ba laifin iya ba na baba.
Annabi yana zagi.
To haka dai ya zo, babi ne guda a cikin Muslim.
Sahihul littafin Muslim.
Eh, littafi na biyu bayan Qur'ani a gun ahlus sunna. Babi ne guda aka ce babin wadda annabi ya zaga ko ya la'anta, alhali bai dace annabi ya zage shi ko ya la'ance shi ba.
Annabi yana zagi.
To kaga irin waɗannan abubuwan suna nan, ko Malam Abdul Jabbar ya buɗe ya karanta ko bai karanta ba, suna nan. To wannan shine.
Wanda malamai za su karanta. Za a karanta.
To saboda haka ina ganin malam, in kolas ɗinka sun abun nan za mu iya.
Eh, a malam abu ana da sauran lokaci, sannan kuma dama ai ana buƙatar kaman malam zai rufe da abin da jan hankali zuwa ga gwamnati da kuma al'umma da jan hankali zuwa ga gwamnati ita kanta, irin adalcin da ya kamata ta shi wannan bawan Allah matsayin ɗan jihar Kano, a kuma matsayinsa mutum wanda ya kamata a kare masa 'yancinsa da mutuncinsa, tunda a tsarin doka na ƙasa da kuma tsarin doka na ko menene ma ya bayar da cewa a kare mutuncin malamai.
Eh. To,
Kuma ya kamata zai iya kira akan su kamar mutane al'umma da suke ganin kuskurensa, da suke ganin kaza, kuma alhalin ya fito ya tuba, kuma su har yanzu suna zaƙewa akan cewa kaman bai tuba ɗin ba. Kamar wani irin kira malam zai yi ko jan hankali akan waɗannan?
To da farko ina kiran gwamnatoci, ba kawai gwamnatin Kano ba, Dukkan gwamnatoci na jihohi su ji tsoron Allah. Don ina son tabbatar ma da cewa al'amarin a ɗauki wasu a mai da su 'ya'yan mowa, wasu 'ya'yan bora, kusan aksarin jihohi haka ake yi.
Jihohin Najeriya.
Za ka ga wani gwamnan ma ya halasta mu wasu 'yan addini wani dukiya a cikin dukiyan gwamnati, ya haramta mu wasu kuma. Wannan duk nau'i ne na zalunci. Ina kira zuwa ga gwamnatocin jihohi su ji tsoron Allah. Su san cewa sama da ƙasa sun tsaya ne da adalci. Idan aka ce yau ga wani bawan Allah ɗan jiha ne, ɗan ƙasa ne, to yana da ‘yanci na ya yi addininsa, na ya yi fahimtarsa.
Na'am.
Yanzu Malam Abdul Jabbar in ya ga dama zai iya ce musuluncin ma ba zai yi ba, kiristanci zai yi.
In ya ga dama zai
Kuma dokan Najeriya ta kada shi ta bashi ‘yanci.
kuma dokar Najeriya
Sosai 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 da
Yanzu da ake ta maganganu da ake so a alakanta da hadisi, Malam Aliyu, a Kano babu waɗanda ba su yarda da hadisi ba ne kwata-kwata?
yanzu da ake ta
Akwai malam, akwai malam sosai sosai.
A Kano babu waɗanda ba su yarda da Ƙur'ani ba kwata-kwata?
A Kano babu waɗanda
Eh,
A Kano babu waɗanda ba su yarda da musulunci ba kwata-kwata?
A Kano babu
akwai duka akwai.
Sai aka takura musu?
sai aka takura
Sai aka
Babu babu wanda aka
sai aka zalunce su.
zalunce su?
Sam sam
To me yasa
To me
sam ko ɗaya.
wasu suke so su dinga amfani da gwamnati wurin cimma burinsu da biyan bukatunsu?
yasa
Kuma me yasa su gwamnatin ba su da basira, ba su da hikima, suke biya ma wasu tsirarun mutane bukatunsu?
Kuma me yasa su suke biya bukatunsu?
Shin wani ɗan ƙasa ya fi wani ɗan ƙasa ne?
Shin wani
A'a, sam sam ga
Wasu ma ba 'yan
wasu
doka ba.
ƙasa ba ne in baka sani ba.
ma ba
Akwai mutane biyu da na san ba ma 'yan ƙasan nan ba ne, amma suna zaƙewa akan al'amarin nan ƙasan.
akwai mutane biyu da
Mutane biyu
Sosai, sosai.
sosai sosai.
waɗanda ba 'yan ƙasan nan ba ne.
Eh, waɗanda suna so su gobare ƙasan, kuma in suka samu dama dama akwai ƙasansu, shikenan sai su wuce su bar ƙasan.
Eh, waɗanda suna
Wannan kuskure ne, yana da kyau gwamnati ta san haka. Shi Malam Abdul Jabbar ɗin nan yana da kyau gwamnati ta mai adalci, idan ta masa adalci, sakamakon adalcin da ta masa, za a iya ribatan mutanensa.
sakamakon adalci da ta masa za a iya riba mutanensa.
Amma in ba haka ba, ke gwamnati a baya kin samu matsala da wasu,
Amma in ba haka ba a baya kin samu matsala da wasu,
daga baya kin sake samun matsala da wasu, kin zo kullum sai yau ki yi faɗa da tsohon sarki, a zo a yi faɗa da tsohon gwamna, yau kuma a zo a yi faɗa da malami.
daga baya kin sake samun matsala da wasu, kin zo kullum sai yau ki faɗa da sarki, a zo a yi faɗa da gwamna, yau kuma a zo a yi faɗa da malami.
Kullum wannan gwamnatin ta Kano tana tara ma kanta abokan gaba ne.
Kullum wannan gwamnati ta Kano tara abokan gaba ne.
Ko da gwamnatin tana ganin ba za ta sake maimaitawa ba, amma za ta so ta ɗora yaranta aiko?
Ko da gwamnatin tana
To me yasa ba za su yi tunani da hikima da basira ba?
To me yasa ba za su yi tunani da hikima da basira ba?
Gaskiya.
Me yasa suke so su dinga fushi da fushin wasu?
Me yasa suke wasu?
So ina kiran gwamnatin Kano da gwamnatin Bauchi, gwamnatin da nake cikinta, da san cewa kowane ɗan ƙasa ɗan ƙasa ne, wani ɗan ƙasa bai fi wani ɗan ƙasa ba.
So ina kiran da gwamnatin Bauchi, gwamnatin da nake ciki, san cewa kowane ɗan ƙasa ɗan ƙasa ne, wani ɗan ƙasa bai fi ɗan ƙasa ba.
Na'am.
Kuma ina kiran dukkan gwamnatocin jihohi da su ji tsoron Allah.
Kuma ina kiran dukkan gwamnatocin jihohi su ji tsoron Allah.
Wannan shine kiran da zan yi zuwa ga ainihin gwamnatoci da cewa su ji tsoron Allah, su san cewa kowane ɗan ƙasa yana da haƙƙi a kansu.
Wannan shine kiran da zan yi zuwa ga ainihin da cewa su ji tsoron Allah, san cewa kowane ɗan ƙasa yana da haƙƙi a kansu.
Na'am.
Wannan ɗan ƙasan musulmi ne ko Kirista?
Wannan ɗan ƙasan musulmi ne ko Kirista?
Na'am.
Su kuma waɗannan malamai su ji tsoron Allah.
Su kuma waɗannan malamai su ji tsoron Allah.
Ba lallai ne wata gwamnatin nan gaba ta yarda da irin wannan sakarcin ba.
Ba lallai ne wata ta yarda da irin wannan sakarci.
Kuma in aka ba da dama nan gaba, abin da za a yi shine sai wasu mutane su je su yi gungu su ce wane ya yi kaza, shikenan sai gwamnati ta tsiye shi.
Kuma in aka da dama nan gaba abin da za a
Wannan baraka ake so a buɗe.
Wannan baraka ake so a buɗe.
Sosai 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 sosai.
Saboda haka ina kira zuwa ga gwamnati ta san cewa ita gwamnati ce, ita ba karan farautan wasu mutane ba ne ko da su waye kuwa.
Saboda haka ina kira
A nan nake so in tsaya, wassalamu alaikum.
A nan nake so in tsaya.
To malam, kaman irin jan hankali da kuma irin al'amarin da ya shafi al'ummar gari. Misali kamar wani
To, dangane
To,
irin kira malam.
da al'ummar gari, don na ga waɗansu 'yan ƙwaya, 'yan shaye-shaye sun ma fara ce za su ɗauki mataki.
don na ga waƴansu
To gwamnati ta sani laifinta ne idan wasu suka ɗauki mataki.
To gwamnati ta sani laifinta ne idan wasu suka ɗauki mataki.
Laifin gwamnati ɗin ne.
Laifin gwamnati ne, laifin gwamnati ne. In wasu suka ɗauki mataki, wallahi laifin gwamnati ne. Kar ka zargi kowa, ka zargi gwamnati. Saboda rayuwar mutum, duk ɗan ƙasa, duk ɗan jiha, da rayuwarsa, da mutuncinsa, da addininsa, wajibi ne gwamnati ta kare masa.
Tabbas. Yana da wannan.
Kuma ina so in kira waɗanda suke da intisabi zuwa ga tasawuf da su gane cewa abin da ya ci Malam Abdul Jabbar ba zai taɓa ƙyale su ba.
Ba zai taɓa ƙyale su ba, malam kace.
Abin da ya ci Malam Abdul Jabbar ba zai ƙyale su ba. Ko su sani ko kar su sani, haka maganan da na faɗa yake, kuma ba tantama a kai. Don da kunne na na ji ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Tijjaniya wadda yake faɗa cewa daga Rabitatul Alamil Islami ta Saudiya, shugaban da ya zo yake cewa matsalarsu a Najeriya ita ce kawai Shi'a da sufaye.
Shi'a da sufaye.
Wannan magana ce wadda na ji ta da kunne na, kuma ta yaɗu, mutane sun sani, sun ji. Saboda haka in abun su ci nasara akan wani ne, to ka jira kai ma za su zo kanka.
Tabbas.
Wannan ka'ida ce.
Insha Allah muna godiya.
Saboda haka ina kira zuwa ga su kansu masu bin tafarkin tasawuf da su gane haka. Mu yanzu misali ba mu yarda wani ya zo ya kawo mana wasu maganganu na sukan wasu don ya harzuka mu mu ɗauki mataki akan wasu na zagi ko na cin mutunci ko na kisa ko wani abu ba. Mu ba wanda ya sai mana wannan wasan. To muna kira da mutane su zamo su ma wayayyu masu hankali, kar a dinga amfani da ku. A yi amfani da ku ba daga baya a zo a yi watsi da ku kuma. Wannan shine abubuwan da suke faruwa. Sannan kusakurai suna fitowa daga kowane ɓangare. In yanzu misali an ce na Malam Abdul Jabbar ne, ai jiya na wani malamin Izala ne, ai mun sa. Sannan kuma a ɓangaren ɗariƙa ai akan samu masu zamewa, wani ya fito ya ce in ya sai Allah ne. Ba ma annabi ba fa, Allah.
Sosai sosai, an samu a Kano ma.
To ala ayyi halin kowane ɓangare akan iya samun kafin mutum ya zame. To he a dinga mu'amala da mutane na hikima ta yadda in mutum kafansa ya zame za a iya dawowa da shi ta hanyar hikima da basira, ba ta hanyar faɗa da zagi da cin mutunci ba.
Da kuma cewa
Yanzu Malam Aliyu, misali zan baka. Idan Malam Abdul Jabbar musulmai suka matsa masa, misali zan bayar, ba na ce haka zai yiwu bane.
Na'am, ina saurari.
Sai gaba ɗaya ce ya bar musuluncin, zai koma Kiristiyaniti, ci gaba muka samu ko ci baya?
Ci baya babba ma, babban ci baya, babban ci baya.
Ka san dai wasu zai tafi da su daga cikin ɗalibansa.
Sosai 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 malam, sosai sosai.
To yana da kyau su sauran malamai, in su musulman gaskiya ne, su nuna masa musuluncin gaskiya har ya gane cewa abin da suke yi daidai ne.
A masa nasiha, a ja masa kunni ga abin da Allah ya ce a
Wannan shine, wannan shine. Saboda haka Malam Aliyu, abu ne a fili, a bayyane, shi yasa kaga ma ban yi magana akan muƙabalar ba, saboda abun a bayyane yake. To amma tunda ya ce ya tuba, to ai shikenan, yanzu kuma ku ne ya rage muku. Ko ku yi abin da za a gano cewa da gaske kuka yi abin da kuka yi don Allah ne, ko kuma a'a ku yi abin da za a gano dama kiyayya ce tsakaninku da shi, shi yasa ba tuba ba ko me yayi za ku ci gaba da masa hukunci. Ya zama nau'in zalunci kenan wannan.
Sosai sosai sosai.
Saboda haka wannan shi.
Insha Allah muna godiya sosai malam da ka ba mu lokaci na gabatar da wannan jawabi mai matuƙar muhimmancin gaske ga wannan al'umma tamu ta duniya baki ɗaya masu kallon mu a wannan shafi na Muhammadu Rasulullah TV. Muna godiya sosai sosai, kuma muna cewa Insha Allahu ku dakace mu a shiri na gaba wanda za mu ƙara gayyato muku ɗaya daga cikin almajiran Sheikh Abdul Jabbar, Sheikh Nasiru Kabara, ya yi bayani akan asalin ita muƙabalar kuma abun da ya wakana muƙabala ɗin har zuwa malam har tubansa duk da ya yi. Insha Allah za mu kawo ɗaya daga cikin 'yan kafi su muna bayani, kuma insha Allah duka za mu kawo maluma da suka kasance na ɓangarori su yi bayani akan mahangarsu da tunaninsu a shari'a. Insha Allah muna cewa insha Allah malam sai ya cika muna da addu'a sai ya zama mun tashi.
To, ya Allah Ubangiji, muna roƙonka albarkacin manzanka, albarkacin sauran manzannin naka, albarkacin littattafanka, albarkacin waliyanka. Allah Ubangiji, ka nuna mana gaskiya ka ba mu daman bi, ka nuna mana ƙarya ka ba mu daman guje mata. Ya Allah, ka ba mu damina mai albarka. Allah, ka sanya lafiya da zama lafiya a ƙasarmu. Dukkan abin da zai kawo mana fitina ko musiba ko matsala ko tsanani ko talauci, Allah ka kawar mana. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Masha Allah, muna godiya sosai. Insha Allah ƴan uwa, sai kuma wani lokacin insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.